Me taxes ɗin da suka shafi state, me taxes ɗin da suka shafi local. To, kaga daidai yanzu idan mutum yana biye da ni da Hausance, ya fahimci me tax, me rabe-rabensa, ko ba haka ba? To, yanzu magana ta gaba, mutum yaya zai biya wannan tax ne? Kawai daga zarar an yi transaction, an zo ƙarshe, kawai sai je cire 30% na ribarsa, sai je kai wa federal ko ya kai wa state ko kuma makamancin haka? A'a. Wanda wannan shine amsa wacce take ya kamata a ba wa waɗanda suke bayanai, suke da fear na cewa ana cewa za a cire kuɗi, ana cewa za a yi kaza. Da yake mutane dama ba biyan harajin nan suke ba. To, amma yanzu ta kai bango, an kwakulo kowa, saboda haka kowa ya zo ya biya tax. To, amma tax nan da hankali a cikinsa da nutsuwa, an yi shi ne yadda zai zama systematic, ko kuma a'a, a barkatai aka yi shi? Saboda haka tax ba a barkatai aka yi shi ba, an yi shi as a systematic process. So idan systematic process ne, kuma the process is like yana zama yadda zai dinga caccanjawa kuma zai baka dama ka zama flexible, to dole akwai abin da zaka je ka kalkula. Wannan calculation din shine muke sama ce masa tax accounting. Wannan tax accounting yana da dan wahala fahimta because wani abu ne wanda accountant suka san shi. To, bari yi bayanin kawai dan sama-sama. A tax accounting akwai abin da muke ce mata adjusted profit. A tax accounting akwai abin da muke ce masa assessable profit. A tax accounting akwai abin da muke ce masa calculation na ko computation na taxable profit. A tax accounting akwai abin da muke ce masa computation na capital allowance. A tax accounting akwai abin da muke ce masa allowable and disallowable expenses. Dole mutum ya san wannan. A tax accounting akwai abubuwa da dama wanda mutum ya kamata ya san su, ya fahimce su, like computation na wani abu da muke ce masa minimum tax, da akwai wani abu da muke ce masa pioneer, akwai abu da muke ce masa start-up company, akwai da can wani abu ma da ake ce mai commencement rule da cessation rule. Duk waɗannan abubuwan sunansu tax accounting. So idan mutum yana so ya biya harajinsa cikin nutsuwa, cikin hankali, ya nemo wani accountant, ko ɗansa ne ko wansa ne, ko kuma bai san shi ba ma, zai iya kiransa ya ce kamfani ne, ku zo ku gyara mun, ni kuma in biya ku. Wannan shine tax accounting. To, idan su waɗannan consultants sun suka zo, ba wai kawai za a zo ne kawai sai a shiga ridididididi anyhow ba. Akwai abin da muke ce musu reliefs. Su reliefs ɗin nan suna ɗan rage wa mutum raɗaɗin yadda zai biya harajin ma. Za a ɗan an ɗan sama maka sauƙi a nan, ka ɗan yi breezing a nan, ka ɗan sha iska da sauransu. Wannan shi ne ake ce musu reliefs. Reliefs ɗin nan suna da dama. Bari mu ba ku misali akan just kamar guda uku haka. Yanzu na ɗaya daga cikin relief ya zama cewa idan mutum yau zai biya a personal income tax ɗinsa, sai aka ce ainihin an ba shi dama a da kafin wannan reform ya ɗau 20%, 20% na ainihin gross income ɗin shi, sai ya hada da 200,000. In ya kwashe daga nan kuma zai zo ya ƙara kwashe pension, duk wani pension, duk wani contribution da ya na NHIS, duk wani contribution da ya. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa gaba ɗaya, ina muku fatan alkhairi, kuma ina muku fatan ƙare wannan shekara cikin nasara da albarka. Ina muku kuma fatan shiga cikin shekara mai zuwa cikin nasara da buɗi da albarka. Sunana Ɗahiru Alƙali, wanda kuka fi sani da DNA Clinic, Business Clinic. Babban makasudin da ya sa na yi ƙoƙarin na yi wannan tattaunawa, wanda dama nakan yi ta a baya, shine da akwai tambaye-tambaye da ƙorafe-ƙorafe da nuna damuwa da sauransu waɗanda da yawa daga cikin clients ɗinmu da ma waɗanda ba clients ɗinmu ba suke yi a kan maganar tax reform. Shi tax reform wanda aka yi, wanda zai fara daga 1st January 2026. Da yawa an samu matsaloli da mutane sun kasa fahimtar me tax reform ya zo da shi. Mutane da yawa hankalinsu ya tashi, wasu suna ta tambayar cewa Za a rufe musu account ne. Wasu kuma suna tambaye cewa za a dinga waftar kuɗi daga cikin account ɗinsu ne. Wasu kuma suna ta magana cewa business ɗinsu da suke yi ne za a dakatar da shi, ko kuma za a sa musu wani matsala ne account ɗinsu, ana reading ɗin shi kuma ana ganin ina za shi, ina zai tafi. To wannan shine ƙorafe-ƙorafen da muka samu daga mutane da dama, wanda gaskiya har na ga ya kamata lallai lallai mu yi abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, na ga lallai ya kamata mu fito in yi irin waɗannan videos akalla guda biyu zuwa uku, waɗanda za su wayar da kan mutane akan menene tax reform, menene ma ainihin haraji, menene kuma periods ɗin da aka samu canje-canje a haraji akalla daga 2019 zuwa yanzu, wanda ya kamata mutane su gane. Sannan ya kamata mutane su fahimci shi wannan tax reform na 2026 da zai zo, menene ainihin ya zo da shi, menene mutane suke tambaya, menene mutane suke tsoro. Sannan kuma na ga ya kamata in ja hankalin mutane da su tsaya su nutsu, domin an samu a ci gaba zan ce ko akasi, because ci gaban shine yawanci waɗanda suke social media da waɗanda suke son content creation, waɗanda ba tax practitioners ba ne, sun yi ƙoƙarin su ta bayani akan me tax reform da abubuwan da zaka kiyaye da sauransu. To amma alal haƙiƙanin gaskiya, duka biyu waɗanda suke da yaren Hausa, musamman ma waɗanda suke yi da yaren Turanci, na ga an samu matsaloli da yawa, domin za ka ga mutane suna yi maka bayani kamar irin su sun san menene haraji ko sun san meye tax. Maybe sun ɗauko wannan ne maybe saboda shi shugaban da yake jagorantar harkar tax reform ɗin nan an mishi tambayoyi da yawa ya amsa. So mutane daga nan suke tsakuro wani abun. Idan suka tsakuro, su je su ɗan ƙara ɗan ƙananan bincikensu, sai kuma su zo su yi bayani. Wanda ya kamata in ja hankalin mutane a nan, Bahaushe ya ce ƙaramin sani hukumi ne. Ni da kaina na ji mutane da suka yi bayani wanda wasu suke condemning cewa bai kamata ka yi business name ba, ko kuma bai kamata ka yi limited liability company ba, wanda waɗannan maganganun a wasu kalaman ma duk suna cin karo da juna. Wani yana ganin cewa ai yadda aka faɗi yadda business name tsarinsa yake da yadda harajinsa ya zo, cewa idan har kuɗi ya wuce 800,000 a cikin account ɗinka, to za a dinga waftan maka kuɗi ne ko kuma makamancin haka. Saboda haka mutane su yi maza maza su gudu su je su yi limited liability company. Kaga wannan bai san menene gaba ɗaya haraji ba. Gaskiyar magana, akalla ba na so ya zamanto da Allah mutane a kiyaye, kada a je kawai a dinga jefa mutane a abubuwan da ba a sani ba. Kawai mutane su dinga tafiya da dama dai mutane ba sa son biyan tax ɗin, kuma su ma mutane da laifinsu. Wanda tax ɗin nan ya kamata mutane ko yaya ne kana business, duk abubuwan da ya zamanto ya zama wajibi ka yi, kaɗan dinga ƙoƙari kana yi, ba wai kai ta guje-guje kai ba ka san biyan tax ba. Sai yanzu da aka zo aka yi tax reform, kaga cewa ta banki ta ina ne za a kwararo ka, wai kuma a yanzu duk mutane hankalin sai tashi ake so a je a dinga wannan. Saboda haka wancan ya bi social media, wancan ya bi kaza. Ni tambayoyin ma da na samu, na tabbatar waɗanda suke mun yawan tambayoyi sun samu matsala ne domin sun kalli social media, sun ga in wancan ya faɗi dama, sai wancan ya faɗi hagu. Kaga ana kawo maka naushi ta kowane ɓangare kenan. In aka naushe ka tanan, a naushe ka tanan. To ko da yake mu already mun riga mun sani cewa fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, ku dinga tambaya waɗanda su ne akan wannan layin na wannan ilimin idan har kun kasance ku ba ku sani ba. Shi wannan tax ɗin da ake magana, ainihin akwai abubuwa da yawa a cikinsa. Kuma shi reform ɗin, ba za ka san menene tax reform ba, ba za ka san meye reform ɗin da aka yi ba har sai ka san meye haraji, sai ka san wani irin haraji ne. Iya duba ya sa ka a irin baby products, ka dinga sai da kayan yara, 'yan ƙananan 'yan jarirai da sauransu. Na uku, zai iya taimakawa ya sa ka a harkar public transport, ka siyo motoci wanda za a dinga public transport, kuma akwai iya yawan motocin da aka ce sai sun kai, sannan za ta taimaka ma. Wannan abubuwan za su taimaka maka wajen rage VAT kwata-kwata. VAT ɗinka ko da zai yawa, in dai kana waɗannan a cikin harƙallolinka, a cikin hada-hadarka, ya zamanto kana yin waɗannan, to a ce 50-50 kake, to kaga wancan 50 ɗin Za ka biya masa VAT. Wannan 50 din kuma you are exempted. Kaga akalla ba a ƙasar ba dai ka rage wani abu, kuma za ka zai adding to your wealth, ka kara a wealth ɗinka. Kaga hanya ce da za ka rage haraji wacce gwamnati ta baka dama, kuma ka shiga wannan damar ka dama. Kaga shikenan, sauƙi ya zo maka. Amma in baka sani ba, ba da za a yi ka aiwatar, ba da za a yi ka aiwatar da abin da baka sani ba. To wannan shine. Sannan consultant ɗinka zai iya baka shawara yadda cewa wane akwai magana pioneer, ka zo za ka yi business, zai ce ma akwai magana pioneer, wanda yanzu ma tax reform ta zo ta cire magana pioneer, babu ita. Kawai wani incentive ta kawo wanda za ka dinga samun wani incentive. Amma magana pioneer da ake yi, ya kamata jama'a ku ji, waɗanda suke bibiyar pioneer, tax reform, finance, tax reform ta cire magana pioneer incentive. Pioneer status incentive, PSI, is gone. So an yi replacing ɗinsa da wani incentive wanda ya kamata mu sani, saboda in mutum bai sani ba zai zo ya fara fafutuka. A Najeriya ne wani lokacin sai ka je a ƙarshe ka gama, sai a ce da kai a Najeriya kake ban san hauka, in ji wancan mutum. Sai ka gama komai sai a ce ma kai a Najeriya kake ban san hauka. To gwanda ka sani kafin ka fara. Magana ta gaba, akwai maganar cewa bankuna za su dinga reporting. To an zo wurin, ga inda gurin yake. Duk wanda yake da kuɗi a account ɗinsa, ita tax reform ta zo da full automation, ta zo da full automation, za ta yi automation, iyakar automation. So wannan automation ɗin da ta yi tana hango kowa kawai. Saboda me? Ba za ka yi mu'amala da banki ba sai kana da tax identification number. Babu kuma wanda ya ce za ka je ka bi layi domin ka nemi tax identification number. Ka san me za a yi? Idan kai individual ne ko business name, ana duba NIN ɗinka. NIN ɗinka automatically ita za a yi converting ta baka TIN, tax identification number. Kuma kai ka san NIN ɗinka ta yi linking da BVN ɗinka, ko ka yadda ko baka yadda ba, da NIN ɗinka da BVN ɗinka sun haɗu cas, a haɗe suke. Saboda haka NIN ɗinka ita ce take baka TIN ɗinka, TIN ɗinka kuma, NIN ɗinka kuma ta zama link da BVN ɗinka. Saboda zancen wai kana da wani account a can, kana da wani account, duk gaba ɗaya a haɗe suke da TIN ɗinka. Ranar nan na fara ba da misali akan cewa ina da client ɗin da ya ƙi ya disposing of account statements ɗinsa, amma Federal Inland Revenue da suka tashi sai suka mai printing duk wani kuɗi da ya shiga cikin account ɗinsa, kwabo bayan kwabo, kwabo bayan kwabo. Duk kuɗin da ya shiga account ɗinsa sai da suka nuna masa, da wanda yake ɓoyewa da wanda ya ɓoyewa, ba ruwansu, duk suka nuna masa. So ka sani cewa ba wani zancen wai ba a ganin ka bai taso ba, ba a yi niyya ba ne kawai. To ba a yi niyya ba a da, yanzu ya zama dole. Automation din ta zo da su kansu ma'aikatan Federal Inland Revenue din sai ta shafe su. Saboda me? Yanzu automation, misali, bari in baka misalin automation guda ɗaya. Yanzu ana ta cewa mutane suna violating traffic, mutum ya zo ya ƙi ya violating traffic, mutum ya zo 'yan KAROTA na bin sa, wane ne na bin sa. Idan aka sa full automation, aka sa full automation, kana violating traffic ka ji alert ɗal, ko da kuɗi ko ba kuɗi account ɗinka sai ka ji alert. Saboda me? Account ɗinka zai shiga debit, ko da kuɗi ko ba kuɗi. Kai assuming alert ɗin ₦1,000 ɗaya za a dinga yi, kuma kai account ɗinka ₦500 ne, sai ka ji alert ɗin ɗal. Kaga za a zuke 500 ɗinka a biyo ka 500. After some time, wannan kuɗin da aka bi ka za a iya zuwa a caje ka wani abu, a kai ka kotu ko makamanci haka. In ɗan siyasa ne kai, a lalata maka career. Idan ɗan kasuwa ne kai, ya zamanto an lalata maka career ta kasuwancin ka, inda kake kasuwancin a je a dakatar da shi. Idan kai waye, so biyayyar ita ce kawai tafi. So automation shi ba magana cin hanci ba a ciki, jama'a ku gane wannan. Idan automation ta zo, sai dai kawai Allah ya kiyaye, cin hanci ya ragu. Yawwa, inda kana bin hanyoyin da kake bi, cin hanci kala kala ne. Maybe wani dan uwanka ka sani wanda zaka bi ta kansa, shi kuma shine yake dan yin abun, sai a juya abun kawai a ƙi. To yanzu fa ba wannan magana ake ba, yanzu magana ake ta automation. Automatically wannan abun ya je ya yi, ya bada red flag akan account ɗinka cewa account so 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 kaza yana da wata matsala, a matsalarsa ita ce kaza. So akwai automation. Na biyu Su bankunan nan akwai reporting da ake so su yi. Za su dinga reporting abubuwa da suka faru a wata wata, wata by wata, wata by wata, amma Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan tattaunawa da muka fara ta game da maganganu da suka shafi tax reform da ma duk wani abu da ya shafi bangaren tax, ma'ana haraji na ƙasa da na state da na local, da kuma canje-canjen da suka biyo baya da sauransu, da abubuwan da ya kamata mutane su fahimta domin ya zamanto cewa kowa ya kwantar da hankalinsa, an yi abin da ya kamata, kowa ya ci gaba da business ɗinsa ba tare da samun matsala ba. Da farko sunana Dahiru Nura Alkali, wanda kuka fi sani da DN Alkali. Muna da abin da muke cewa business clinic, wanda a cikinsa akwai tax clinic, kuma a ƙarƙashin jagorancin Bashir Nura Anko da MGE Consulting. So a jiya na yi ɗan kamar magana wacce ta shafi kamar buɗewa, irin na ɗan buɗe bayani da abubuwan da suka kamata da makamancin haka, wanda daga baya saboda na riga na yi alkawarin cewa zan sake bidiyo wanda insha Allah zai ba wa mutane fahimtar yadda abubuwa suke tafiya. Amma sai dai a yi haƙuri, videos ɗin da na ce zan ƙara yi kamar guda biyu ne. To amma kuma saboda dalilai mutane da suka ɗan ba da shawarwari cewa lalle ya kamata a yi short videos, probably a yi wanda ba za su wuce minti 5 haka ba. To zan yi dogo, amma za mu yanka shi sai zamanto cewa maybe idan ka samu full ɗin, to in kuma ka same su a rarrabe yadda mutum zai iya amfani da su, wanda za a iya watsa su domin mutane su amfana. Saboda yanzu muna cikin wani lokaci da mu practitioners, consultants muke ganin sa is a critical lokaci da mutane da yawa suka shiga cikin damuwa saboda rudani, saboda tunanin cewa gwamnati ta zo da abubuwa waɗanda za a dinga wawwabcewa mutane kuɗi, mutane su sha wahala. Mutum yana ganin kamar ya tara kuɗinsa da gumi ko makamancin haka, ba tare da an zo an binciki ya tsarin yake ba. Kuma da yawa harkar tax harka ce wacce take tana da wahalar sha'ani, kuma tana buƙatar zazzarfan ilimi. Ba wai abu ne da kawai mutum zai tashi kawai sai ya zo ya yi magana a kansa ko kuma ya yi yadda ya ga dama ba. Ba haka take ba. Hatta su kansu managers na tax din, ma'ana wanda suke aiki da su Federal Inland Revenue ko state IRS da sauransu, wani lokaci tun da harka ce wata ta shafi laws da yawa, zaka ga sai sun zauna sun yi brainstorming, ma'ana sun tattauna, sun ga ainihin wannan tsarin wannan kamfanin da ya zo da irin matsalolin da ya zo da shi da sauransu, yaya ne za a iya samun mafita wacce mutumin nan zai iya biyan haraji wanda ba a saba wa doka ba da sauransu. So tana buƙatar nutsuwa da ainihin tattaunawa da buƙatar ilimi wanda muke ce mai tax accounting da kuma sauransu. To a dai yau insha Allah zan yi bayani kamar yadda na alkawari akan shi kansa ainihin tax, because idan yawancin mutane da suke magana ba su san ma rabe-raben wannan tax ɗin ba da ake ta magana a kai. Idan ba su san rabe-raben shi ba, yaya yake, wanne ne ake bawa federal government, wanne ne yake tafiya state government, wanne ne yake tafiya local government? Akwai kuma yanayin da za a iya samu ainihin kamfani ɗaya da shi da directors ɗinsa za su biya ainihin haraji na federal, su biya na state, su biya na local. Kar mutum ya dinga ganin kamar cewa ya za a tara masa harajijjika kamar haka. Rashin ilimin abin ne zai iya sa ya fahimci haka. To insha Allahu a yanzu ina so in yi bayani yadda mutane za su dan fahimta, kuma na tabbatar cewa zan iya bakin ƙoƙarina ne, domin duk lokacin da kake so ka yi wata magana da akwai maganar da ba lallai ka iya faɗarta ba, amma dai abin da ake so makasudi shine ka yi iya bakin ƙoƙarinka, iya bakin ƙoƙarinka wajen wayar da kan mutane, iya bakin ƙoƙarinka wajen sa wa mutane karsashi, iya bakin ƙoƙarinka wajen fitarwa da mutane fear da tsoron cewa me zai je ya dawo da dai makamantan haka. To ba tare da bata lokaci ba, bari na fidda su ma haka a cikin takardu, saboda yanayin kar in zo in yi skipping wani abu ba na manta shi ban faɗe shi ba. Saboda haka I took a pen and a paper.
I wrote a lot of things wanda nake tunanin at a summary suke, amma ni kuma zan iya faɗaɗa su musu bayani kamar yadda na rubuta su. Da farko dai ina so mu sani cewa akwai harajijjika da yawa, that is taxes da yawa, waɗanda suka rarrabu. Wani yana tafiya federal government, ma'ana wanda suke in charge na cirar wannan haraji su ne Federal Inland Revenue Services, wanda ake ce mata FIRS. So akwai kuma waɗanda ainihin ba a ƙarƙashin FIRS suke ba, suna ƙarƙashin state. Su kuma state su ne ake ce musu state IRS. Kowace state da akwai da za ta iya kiran nata. Kamar yadda na faɗa, a nan Abuja za ka ce FCT IRS. Idan ka tafi gurare kamar misali Kano, za ka ce KIRS da sauransu. Whatever da suka kira shi, shi ne ake ce masa pay as you earn. Kaga shi ma taxable income kenan. Ko kuma a'a, sai ya je sai wani kasuwanci, sai ya samu kuɗi, wannan kuɗin sunansu taxable income, za a cire masa haraji. Amma da akwai abubuwan da ba taxable income ba. Dalilin da ya sa mutane suke tada hankalinsu, za mu zo gurin. Mutane suna tada hankalin, suna tunanin cewa to ni da ba wani business nake ba ko makamanci haka, yanzu mijina ya turo min kuɗi kawai sai a cire min, a ce min haraji. Duk za mu zo kan wannan, because abubuwan duk da suka zama taxable a taxable, abubuwan da ba taxable ba ne ba earned income ba ne, so kwata-kwata ba a magana su. To a ciki, kamar yadda na faɗa, akwai personal income tax. Shi wannan personal income tax din, shi ma wannan reform din ta zo ta dan taba shi, yadda za a ga me threshold, ma'ana daga naira nawa ne idan ka kai za a fara ciran maka, ko kuma you eligible ka je ka biya personal income tax, daga naira nawa ne. Za mu zo kan wannan. Sai kuma abin da muke cewa capital gain tax, shi kuma na individual. Idan mutum personally ya sai da, ba kamfani ba, personal mutum ko kuma a enterprise. Ya kamata in yi wannan magana, enterprise da muke magana ko business name da ake magana, duk daidai suke da mutum kawai, ba wani bambanci da kai. Kawai bambancin su shine kayi rijistar sa a sunan kamfani, kana jin daɗin sa sunan kamfani ne, amma dai sunansa business name. Wannan business name din shi ma a state ake taxing ɗinsa. A state ake taxing din majority na abubuwan da business name suke. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, idan ka yi turnover a business name ɗinka, wanda wannan turnover ɗin ta wuce threshold ɗin da za a caje ka VAT, to ka sani Federal Inland Revenue tana da haƙƙi na VAT akan wannan business ɗin naka. Domin da yawa mutane suna da tunani na cewa wai idan business name suke ai ba VAT a kansu. A ina aka ce wannan? Ba haka bane ba. Idan ka yi business ɗin da ƙarfin wannan business ɗin ya cancanci ka wuce small company, ma'ana yanzu idan finance wannan upgrade, wannan reform ta zo, ka wuce miliyan 50, business ɗinka ya wuce 50 miliyan naira, therefore shikenan. To duk business ɗin da kai akwai maganar me? Akwai maganar VAT. Dole a kula, akwai maganar VAT. To VAT shi kaɗai ne abin da ya tsarmo ya tsalle ya shigo nan on condition, amma banda shi duk ragowa babu ruwansu. Duk wanda ka ji an faɗa, to na nan ne, shi kuma na individual ne, ba na kamfani ba. Bambancin abin da ya tafi state da abin da ya tafi federal: abin duk da ya tafi federal na kamfani ne, abin duk da ya tafi state na individual ne ko business ne. Shi yasa zaka ji an ce personal income tax daidai yake da company income tax. Wancan shi kawai na kamfani ne, wannan kuma na personal. Zaka ji an ce withholding tax. Idan ka ji an ce withholding tax, shi kuma duk lokacin da individual ko business name ya zo ya yi business, to za a mai wannan withholding tax din. Kaga can kamfani ne aka mai withholding tax, nan kuma individual ne aka mai withholding tax. To idan aka yi wa kamfani withholding tax, wai ina ake kai kuɗin ne? Sai aka yi shi Federal Inland Revenue, wanda za ta zama NRS, Nigeria Revenue Services, a cikin 2026, amma a yanzu sunanta Federal Inland Revenue. So za a kai. Amma idan individual ne ya zo aka mai withholding tax, ba fa za a kai Federal Inland Revenue ba, za a ɗauke shi ne a kai shi state IRS. Wannan shi ne tsarin. To sannan akwai magana stamp duty. Shi ma stamp duty, idan aka yi individual business ko kuma business name, stamp duty din zai tafi into state revenue.
Ba Federal Inland Revenue ba. To kun ga kasafce kasafcen, akwai personal income tax, wanda kuma idan ma'aikaci ne kai ana ce masa pay as you earn. Sannan akwai capital gain tax, akwai withholding tax, akwai stamp duty. Dukka waɗannan da kuma 'yan wasu 'yan ƙananan ƙananan haraje kamar irin na registration na mota, irin license, drivers license, waye ɗin nan, irin makamancin waɗannan da makamancin su road worthiness, su wane ne, duk waɗannan other taxes ne da suke tafiya state, amma ba su ne suka fi damu ba. Guda wannan guda hudun su suka dame mu, da personal income tax, da withholding tax, da stamp duty, da kuma capital gain tax. Su ne suka dame mu a wannan ɓangaren, domin su ne suka zo da wani haɗari a yanzu da idan mutum bai wasa ba ko ba a wabce kuɗinsa ba, to za a dawo za a ji sakamakon a gaba. Sai mu tafi gaba. Yanzu za mu koma local taxes. Ita local taxes abu ne simple, ba wani big deal ba ne ba. In ma ka rufe ido a lokaci ɗaya ma duk za ka iya gama da su. Tenement rate, za a zo a duba ya tenement rate yake, a yi ma calculation ka biya. Sai abin da suke cewa shop rate, da shop rate a zo a ma calculation da irin su duk ka biya. Sai kuma ɓangaren irin kamar motor park da kuma ɓangaren su abattoir da sauransu, duk wannan wasu abubuwa ne 'yan ƙananan ƙananan taxes waɗanda suka shafi a local government. To duk in aka gama wannan, mun ga yanzu menene taxes ɗin da suka shafi federal, me taxes ɗin da suka shafi kamar toy da sauransu, babu shi ma VAT a kansa, su ne waɗanda ake ce musu exempted products. Akwai su da dama. So in mutum ya ɗan zurfafa ilimin da zai ga akwai abin da muke cewa exempted, akwai abin da muke cewa VAT at source, akwai abin da muke cewa zero rated da sauransu. So whatever it is dai, idan mutum ya zurfafa, na ɗan fara ɗan hinting, so mutane za su iya ƙara bincike menene abubuwan da babu VAT a kansu. Shi kuma VAT ɗin nan, kamar yadda na faɗa, 7.5% ne. To mutane za su iya tada hankalinsu a ce, to 7.5%, to yanzu idan na je ne sales na kaya, na je na siyo kwamfuta, na je na sai da ita 7.5%, to kar ka manta, ai lokacin kai ma da ka je siyan wannan kwamfuta, in siyo ta kai, an ciran maka 7.5%. Shine wannan abin da aka ciran maka na 7.5% shine muke ce masa VAT input. Akwai kuma output VAT, waɗanda su kuma ka je ka sayar, kai da ka sayar. To idan ka ɗau ainihin VAT ɗin da aka ciran ma da VAT ɗin da ka cira, to wannan difference ɗin da ya ɗan ragu, ɗan bincinan, shine abin da ake cirewa a Federal Inland Revenue. To kun ga dai wannan dai ba wani abu ne wanda common man ko a ce layman zai iya zauna ya yi shi da kansa. Shi sa muke ba da shawara, a duk lokacin da wani lokaci complex issue ya taso na haraji, to ka nemi practitioner, ka nemi consultant, sai ya maka shi cikin sauƙi, sai ya maka abin da muke cewa ainihin tax accounting, sai ya kalkula maka ya abin nan yake, a fitan maka zare da abawa. To wannan shine VAT. Sai magana ta biyu, CIT, company income tax. Shi company income tax, idan ka cire VAT, shine ainihin VAT yana uwa, company income tax kuma yana uba. Waɗannan guda biyun su ne major kafafuwa guda biyu na Federal Inland Revenue taxes, because duk wani abu da zai biyo, ko dai ya ɗan ɗanfare da jikin wannan ko ya ɗanfare da jikin wannan, amma dai waɗannan abubuwan su ne major. Shi CIT, duk wani kamfani, shi yasa aka ce masa company income tax, duk wani kamfani da ya business ya kuma samu riba, to wannan ribar da ya samu, akwai abin da muke cewa tax accounting, za a yi calculation da akwai abin da muke ce mata taxable profit. Idan har aka zo inda za a biya wannan taxable profit din, ma'ana aka yi adjusting profit, aka samu da assessable profit, abin da muke cewa assessable profit, za a zo a ɗanyi wasu 'yan wasu abubuwa sun ɗan shigo, su ma a ƙara shigar da su. At the end za mu samu abin da muke cewa taxable profit. To wannan taxable profit din ita ce ake cire mata percentage. To wannan company income tax din ya rabu gida-gida a da, yanzu kuma tsarin ya ƙara canjawa gida-gida. Shine akwai wanda duk business ɗinsa da turnover ɗinsa bata wuce 25 million ba a da, ba in an shiga 26 ba. Har yau abin haka yake. Idan har baka wuce 25 million ba, to sunanka small company, an yafe maka haraji kwata-kwata, babu haraji a kanka, babu tax a kanka. Idan kuma ya fara daga 25 million up to 100 million, to shi kuma wannan sunansa medium company. To ka zama kana cikin medium size company, harajinka is 20% na wannan taxable profit ne. Idan kuma kamfaninka ya tsallake wannan 100 million din, to harajinka ya zama babban kamfani, sai ko daga 100 million har zuwa miliyan barkatai, abinda za ka biya shine 30%. To kun ga waɗannan rabe-raben ya kamata duk a san su. To amma ba lallai lallai mutum ya sani ba, dan kada wani lokacin mutum ya dinga tunanin cewa ai ya ba consultant amma ka gama harajin ya ƙasa ko ya sama ko wani abu. Wannan wani ilimi ne, kar ka damu. Idan har an yi shi yadda ya kamata, an biya yadda ya kamata, shi kenan. Abu na gaba wanda ya kamata mu tattauna shine ake ce masa tertiary education tax. Shi tertiary education tax shi kuma ana cire sa ne akan ainihin 3%. Wannan tertiary education tax ɗin da can akan 2% yake, ya dawo 2.5%, yanzu ya dawo 3%. To wannan tertiary education tax ɗin shi ne ainihin ake cira shi ma a cikin ribar kamfani. So you see, ribar kamfani an cire mata haraji kamar ma guda biyu kenan: akwai CIT, akwai tertiary education tax, wanda CIT yana iya zama up to 30%, wannan kuma 3% shine abin da ake kira. Shi kuma ana cirarsa akan wata profit da ake ce mata assessable profit. A kansa ake ciran 3% ɗin nan, shine baka tertiary education tax. To mu ci gaba, za mu samu a cikin nau'in waɗannan harajin akwai stamp duty. Stamp duty, kowa ya san cewa duk lokacin da aka zo za a yi business, formal business da kamfani, za ka ga akwai ainihin ko da in dai wannan business din is a formal, ko da an samu stamp ko ba an sa mai seal, in kawai ana cewa akwai stamp duty a kansa. To wannan stamp duty din akwai fixed amount, akwai kuma wanda za a calculating ɗinsa by percentage. To wannan shi ma ɓangare ne mai zaman kansa. To bayan nan akwai tax ɗin da muke ce masa CGT, capital gain tax. Shi capital gain tax wato tax ne da an ɗan sama maka sauƙi a nan, ka ɗan yi breezing a nan, ka ɗan sha iska da sauransu. Wannan shi ne ake ce musu reliefs. Reliefs ɗin nan suna da dama. Bari mu baku misali akan just kamar guda uku haka. Yanzu na ɗaya daga cikin relief ya zamanto cewa idan mutum ya zai biya a personal income tax ɗinsa, sai aka ce ainihin an ba shi dama a da kafin wannan reform ya ɗau 20%, 20% na ainihin gross income ɗin shi, sai ya hada da 200,000. In ya kwashe daga nan kuma zai zo ya ƙara kwashe pension, duk wani pension, duk wani contribution da ya na NHIS, duk wani contribution da ya ko kuma wani gratuity kuɗi da ya shigo masa, da duk wani contribution wanda ya yi to housing funds, duk gaba ɗayansu relief ne. An sai ya cire su sannan a fara magana yaya zai biya personal income tax. Kaga ai relief ne mai kyau. Bayan nan a cikin relief, bari da akwai wani abu da na ɗauko shi nake so in yi bayaninsa a cikin reliefs. Akwai wani abu da muke ce masa capital allowance. Capital allowance ɗin nan an ba da shi yadda mutum zai dan samu sauƙi ya dan wata ya, tunda an ce masa an yi disallowing abin da muke ce masa depreciation, to sai a ba shi capital allowance. Shi ma wannan capital allowance din yana da wasu tsare-tsare da wasu surkulle da wasu abubuwa irin nasa wanda waɗanda suke harkar su suka sani yaya abin yake, yaya yake tafiya da sauransu. Bayan nan akwai wani abu da muke ce masa pioneer incentive. Wannan pioneer incentive din yana iya zuwa kamar misali lokacin da mutum ya zo zai fara wani business wanda babu shi a guri, ko kuma yake da wahala, ko kuma da makamancin haka, ko na kashe kuɗi, ko kuma yanzu ma aka kawo shi ƙasar, ko makamancin haka, to zai applying. In ya applying za a ba shi pioneer. Wannan pioneer din za a ba shekara 3, a ƙara masa 2, in an ga dama ma a ƙara ƙara masa. Ma'ana a wannan lokacin da yake cikin pioneer status din ba za a taɓa ciran masa wani haraji ba. Kaga pioneer is a very good relief. Bayan nan akwai abin da muke ce masa ainihin expansion grant, export expansion. Shi export expansion grant wani tsari ne wanda ake irin kamar a taimakawa mutane waɗanda suka yi export, saboda ana so a bawa export ɗin kamar ƙwarin gwiwa. To sai gwamnati ta ce, to idan ka yi exporting kaya kaza kaza, akwai calculation ɗin da za a yi, aka gama zan dawo maka da 15 up to 15%. Kaga Ai kaga relief ne kuma incentive ne. To bayan nan akwai wani incentive kuma relief shi ma da muke ce mishi a kamar wanda ya export, to ribarsa da ya yi export din babu tax a kanta, san ma babu tax a kanta. To kaga duk waɗannan abubuwan. Kuma sannan kamar yanzu wanda ya agro allied, ya primary agricultural business, shi kuma zaka ga an cire masa minimum tax. Wannan minimum tax ɗin nan da ya nane wa mutane wanda ake cewa minimum tax, to za a cire maka minimum tax. Yawanci masu kamfani sun san minimum tax saboda haɗarin da yake da shi, mutane suna tsoronsa. To wannan ɓangaren kenan. To ya kamata mu sani cewa waɗannan su ne taxes. To idan ya zamanto cewa ka samu matsala, baka je ka yi filing tax ɗinka ko akan lokaci ba, ko baka yi filing ɗinsa yadda ya kamata ba, akwai abin da muke ce masa penalties. Wannan penalties ɗin, akwai penalty akan CIT idan baka yi returns ɗinka akan yadda ya kamata ba. Akwai penalty akan personal income tax idan baka yi return ɗin akan yadda ya kamata ba. Akwai penalty akwai capital gain tax idan baka yi shi yadda ya kamata ba. Akwai penalty akan withholding tax and withholding VAT idan baka yi remitting ɗinsa akan lokaci ba. And penalty ɗin nan yawanci yana zuwa da plus interest, and interest ɗin nan at prevailing rate na CBN za a caje ka. Wani lokaci idan ka bar abin ya ci ya cinye, ya tafi shekara ɗaya, ya tafi biyu, ya tafi uku, interest ne ma zai dinga ɗaga maka hankali, ba penalty din ba, saboda shi interest yana hauhawa ne, yana hauhawa, is compounding. To kuma haka dokar ƙasa ta ce dole fa ka zo ka biya wa gari ya waya, saboda kai ka jawo. To sai mu dawo maganar steps da za ka bi domin kai filing. Ina mana wannan shimfiɗan ne saboda kowa hankalinsa ya kwanta. Da an zo tax reform sai ka ga ai duk waɗannan abubuwan ne ba ka yi, ba wai tax reform ɗin ce tashin hankali ba. Da yawa mutane suna ganin tax reform, zan zo muku da ita a sauƙaƙe, ba wani abu ne a cikin tax reform ba. Mutane suna tada hankalinsu saboda ba sa biyan haraji ne. Idan suka biyo wannan layin za su biya tax. In suka biya tax, tax reform zai sauƙi. So mu dawo a hanyoyin da ake bi domin a yi filing. A gurguje zan faɗe su. Baya da za a yi kai filing a kamfani baka da TIN number, tax identification number. Dole ne wannan kamfanin idan ka je kai rijista da CAC, za a yanzu ma yadda suke za su baka TIN, sai ka je kai validating TIN ɗin nan a Federal Inland Revenue. Idan kai validating TIN ɗinka, za su baka wani form ka cike, sai ka hau kan platform ɗinsu, e-platform ɗinsu da ake ce masa Promax, Tax Promax. Idan ka hau ta kan Tax Promax, za a turo ma da login details ɗinka kan email ɗinka, da email ɗinka kenan da password. Suke da kadara, suka sai da kadararsu. Kai ne kake da kadara, sai ka zo ka sai da kadararka. Abinda ka zo ka sai da wannan kadarar taka, sai aka samu riba. To wannan ribar da ka samu, akwai percentage da ake biya, shine 10%. Even though akwai canji, zan zo magana canje-canje. Yanzu magana nake ta a fahimci ma taxes ɗin da yadda suke kafin 1 ga watan 2026 ya zo. So CGT ɗin nan shine ribar da ka samu a kadara da ka siyar. Ma'ana kana da fili ko kana da gida ko makamancin haka, sai ka ɗaga shi ka saida. Za a ce to nawa ka siyo shi, menene ɗan abubuwan expenses ɗinsa, menene, wane ne ya je, waye ya dawo. Amma at the end dai aka ce ka ci riba ta ₦10. To na ₦10 za a cire maka 10%, shine capital gain tax. Kuma ba wanda zai je ciran ma ba. Akwai abin da muke cewa self assessment. Kai ne za ka kai kanka ka je ka ce, "Consultant, na sai da gidana." Consultant ya maka calculation, sannan ku je ku biya a Promax, ku sa ainihin what do you call it, shi wannan kuɗin da yake na haraji. Bayan nan akwai other taxes waɗanda, amma the most important da zan magana, akwai petroleum profit tax. Wannan ma shi ma companies ne suke biya, kuma rate ɗinsa yana ɗan bambanta. Wani lokacin ka ga akwai joint venture, shi ne ke kaiwa har 85%, akwai wanda ba joint venture ba yana kaiwa 65%, so wannan ko 50%. So wannan ainihin wani abu ne shi ma wanda yake na ɓangaren masu crude oil, masu zuƙo mai. To kuma akwai another tax wanda nake ganin ya kamata mu tattauna shi, na da muhimmanci, shine ake ce masa withholding tax. Wannan withholding tax din yana ɗaya daga cikin ɓangaren rigima da ita wannan reform ɗin ta zo da shi. Amma kafin in zo nan, amma fara sanin tukuna me withholding tax.
Daga jin sunansa da Turance withholding, kamar a riƙe maka wani abu ne. Kai ne ka zo, sai ka zo kai misali ka zo da kwai guda 10. Da ka zo da kwai guda 10 nan, sai aka riƙe guda biyu, sai aka ce tafi da takwas, amma biyun nan ba na wani ba ne, naka ne. Sai aka ma, amma dai an riƙe guda biyun nan, aka ce to wannan guda biyun za a je a kai masu Federal Inland Revenue a ajiye maka. Kaga kayi advance payment ne na tax. So withholding tax advance payment ne na CIT. Ya kamata mutane su, shi yasa na ce da VAT da CIT su ne uwa da uba. Duk wanda ya hau kamar 'ya'yansu ne, kowa a jikinsu yake. Withholding tax advance payment ne na CIT. Dalilin da ya sa kenan idan ka zo za ka biya CIT, that is company income tax, idan kana da withholding tax credit note, ma'ana an ciccire maka withholding tax a inda ka je kai supply, kai business ko kai wani services ko makamanci haka, sun ciccire maka withholding tax, to an kai maka cikin ainihin wannan ɗinka, Federal Inland Revenue wannan ɗinka, account ɗinka. Su kuma idan ka zo sai a ce to nawa ne za ka biya haraji? Zan biya miliyan 10. Kana da withholding tax na miliyan 20. Kaga simple, kawai sai a cire. In dai CIT ɗin nan miliyan 10 ne, sai a cire shi. Abu ɗaya ne zaka je ka biya da cash, shine education tax, saboda shi withholding tax ba part payment ne na education tax ba, part payment ne na CIT. So ya kamata mu gane wannan. To, yan ragowar taxes waɗanda suke na Federal Inland Revenue zan ɗan faɗe su, wanda dai waɗannan kawai yan rakiya ne, kamar irin su NASENI levy, irin su NITDA levy, irin su Police Trust Fund da sauran makamantansu. So waɗannan duka yan rakiya ne, wanda ita wannan reform ɗin ma da ta zo da ta haɗa su, ta dunkule su, ta matse su kawai, sai ta mai da su development levy, ta mai da su abu ɗaya. Yanzu za mu zo kan wannan. To, mu je abu na biyu, shine taxes ɗin da ake biya a state level. Taxes ɗin da ake biya at what? At state level, that is state IRS. Wannan taxes ɗin na farko shine abin da muke ce mai PIT, personal income tax. Wannan personal income tax ɗin ga duk wanda yake da kansa kawai, bai je ya yi rijistar wani kamfani ba, amma yana yin business da kansa, kuɗi suna shigo masa. To waɗannan kuɗaɗen da suke shigo masa, idan har waɗannan kuɗaɗen sun ci sunansu taxable income, domin akwai income ɗin da ba taxable ba. Yanzu misali, zan ba da misali kawai, sai mutum ya ci gado, sai mutum ya ci gado, waɗannan ba taxable income ne in Nigerian context ba. Amma duk wani income wanda yake taxable, wanda kamar misali sai ya je ya ɗauki motarsa sai ya sayar, yana zuwa ya ɗauki wannan motarsa ya sayar, to akwai abin da muke ce masa individual capital gain tax. Kaga taxable income ne kenan. Abuja za ka ce FCT IRS. Idan ka tafi gurare kamar misali Kano, za ka ce KIRS da sauransu. Whatever dai suka kira shi, wannan shine hukumar da take kula da karɓar taxes na wannan. Then all the local governments da muke da su, su ma suna da levy din da suke karɓa, wanda duk wani levy sunansa tax, suna da levy din da suke. So ina so in yi bayanin ainihin rabe-raben waɗannan taxes din da yadda suke, da sunansu da ma'anarsu da sauransu, so da at least mutum ya san ma meye taxes din da suke a kan shi, ya san waɗanda ma ba a kan shi suke ba. Lokacin da muka zo muna maganar tax reform, mutum ba zai kasa gane ma, because babban matsalar kawai yanzu mutane ba ma maganar tax in ce ta dame su ba. Maganar ta damu mutane, ai za a wabce mana kuɗi, ai za a cire mana kuɗi, za a zo da wata sakata a dinga sa mana wata makata, a dinga makalkalo mu. Wannan shi ne abin da ya damu mutane. An zo an ce za a rufe mutane account, shi ma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya damu mutane. An zo an ce a cikin account ɗinka sai dai ka zuwet an zare kuɗin, idan dai har tax ya kai level threshold ɗin da za a ce tax ne, sai dai ka ji fit an zare shi. To jama'a, wannan fa al'amarin duk ba haka yake ba. Ku biyo ni a hankali, zan zare muku komai zare da abawa. Da farko, bari gyara zama domin magana babba ce. Da farko, shi federal tax wanda ake cewa FIRS tana karɓa, Akwai taxes da dama, amma bari in fara ɗauko tax wanda yake mai matuƙar muhimmanci kuma zai iya taɓa kowa at any level. Wannan tax ɗin shine ake ce masa VAT, VAT, value added tax. Shi wannan value added tax ɗin ana biyansa ne a federal government, ita ce take da haƙƙin ta karɓi value added tax. Menene value added tax? Shi kuma value added tax sun ce haraji ne da ake yin sa a duk lokacin da aka samu ainihin ma'amala ta cinikayya, shine tax on consumption. A'a, to zaka ce idan kenan na sai da kayana, ina da attaruhu, sai na sai da shi na ₦50, akwai haraji a kai? Yes, akwai haraji, amma babu tabbacin cewa akwai harajin sai bayani ya zo maka gaba ɗaya. Amma dai tabbas a duk lokacin da ka sai da kayanka, kai ciniki, ko services ne kai ciniki, ba wai lalle kaya a ce kana sai da biro ne ko waya ko kuma makamancin haka ko kwamfuta shine za a ciran maka tax ba. A'a, ko da kana ba da services ne, kamar yanzu misali sai ka zo kai consultant ne, sai ka ba da services na consultancy, ko auditor ne kai sai ka ba da services na audit, ko kuma a'a kai engineer ne sai ka zo ka ba da services na engineering, to akwai abin da muke ce masa value added tax. Wannan value added tax din yana da mahimmanci kuma doka ce sai ka biya shi akan wannan business din da ka yi. Kuma percentage ɗinsa a da can 5% ne, amma yanzu ya zama 7.5%. Kuma idan reform ta zo ma ba a canja shi ba, ba zai tashi daga 7.5% ɗinsa ba, yana nan daram a zaune bai canja ba. Wannan shi ne ake ce value added tax. Ya kamata mu sani akwai mutanen da ba za su biya value added tax ba, ko kuma in ce akwai businesses ɗin da ba za su biya value added tax ba, domin value added tax yana kan ainihin businesses ne, ba individuals ba, companies kenan. To shi value added tax ɗin nan, idan kana harkar agriculture, kana da harka duk wani abu da ya shafi agricultural activities, in dai agricultural activities ne, primary and secondary agriculture, ban ce hada tertiary agriculture ba. Primary and secondary agriculture shine kayan da aka noma su ko kuma aka ɗan yi semi processing ɗinsu. To duka waɗannan suna da ba su da wannan VAT ɗin, ba a cire musu VAT. Sannan abu na biyu, duk wani abu da ya shafi health, ko da pharmaceutical products ne ko kuma medical services ne ko medical equipment ko duk wani makamancin dai abin da ya shafi lafiya, shi ma ba a cazar VAT a kansa. Sannan duk wani abu wanda ya shafi education, shi ma an cire VAT a kansa. Sai kuma duk wani abu wanda ya shafi public transport, shi ma babu VAT a kansa. Sai kuma duk wani abu wanda ya shafi baby products kamar toy da sauransu, babu shi ma VAT a kansa. Su ne waɗanda ake ce musu exempted products. Akwai su da dama, so in mutum ya ɗan zurfafa ilimin da zai ga akwai abin da muke cewa exempted, akwai abin da muke cewa VAT at source, akwai abin da muke cewa zero rated da sauransu. So what email ɗinka kenan da password, za ka dinga amfani da wannan email da password ɗin, ko ka ba consultant ɗinka ya dinga maka amfani da shi. A cikin wannan Promax ɗin, a nan za ka je ka biya CIT ɗinka, a nan za ka je ka biya education tax ɗinka, a nan za ka je ka biya withholding tax ɗinka, a nan za ka je ka biya stamp duty ɗinka, a nan za ka je ka biya capital gain tax ɗinka da dai duk sauransu. Duka waɗannan abubuwan akan Promax za ka yi su. Kuma sannan idan aka zo yi maka tax audit ko aka zo maka tax review, dole ne akan Promax za ka zo a ɗora maka a yi duk abin da ya kamata a wuce gurin. Shi wannan Promax ɗin ya zama kamar wani gida ne kenan da ake hada-hadar yadda za ka biya haraji ko kuma a karɓa haraji a hannunka. To duka VAT and withholding tax ɗinka, so VAT ɗinka da withholding tax za ka dinga rendering ɗinsu a wata. Su a wata ake yin su, VAT and withholding tax. Shi kuma capital gain tax, a lokacin da ka je kai cinikin, an baka 21 days, kada ka wuce 21 days ka je ka biya capital gain tax ɗinka. Idan ya wuce wannan 21 days ɗin, akwai penalty a kansa. CIT za an baka wata 12. Idan ka yi business ɗinka gaba ɗaya, ka kira auditor ka ya zo ya baka audited financial statement, to sai ka ɗauko audited financial statements ɗin nan sai ka ba consultant. Wani lokaci za ga auditor ɗin kuma shine consultant ta wani ɓangaren.
To whatever it is, ka je dai a maka tax computation. A da za a zo ana ma birin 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 birin, shine tax computation. Sai Promax ta ce, "A'a, ku tsaya, an daina mun hauma hauma." Sai suka zo da Promax. Wannan Promax din za su sa maka ka zauna ko consultant ɗinka ya zauna ya dinga biyo wannan audited financial statements ɗin, yana sa duk abin da aka tambaye shi. Lokacin da ya gama zuba duk abin da ta tambaye shi, ita kuma za ta yi tema computing ainihin tax ɗinka. Kaga yanzu Promax ita ce take yin tax computation. Tana da buƙatar dai mutum ya san procedure ɗin da yadda ake yi, amma dai ita ce take yin tax computation. To bayan nan sannan a wannan shine akalla ainihin abin da muke ce mai yadda ake filing. Sannan a state shi kuma yadda ake filing, zaka je ka yi rajista ne da ainihin pay as you earn ko PIT, a baka TIN number ɗinka, shikenan. Daga nan gurin electronically ko makamanci haka, duk wata zaka dinga kawo remittance na pay as you earn, zaka dinga biyan pay as you earn ɗinka. Sannan a ƙarshen shekara akwai abin da suke cewa annual return. Akwai form ɗin da za su baka ka cike annual return ɗinka, wanda idan kana biyan haraji a state, idan baka yi wannan annual return ɗin ba, akwai penalty mai nauyi. Wannan shine. Sai ɓangaren state, a ɓangaren local government, da sun zo sun maka assessment na duk abin da zaka biya, sai kawai ka biya shi. Wannan ba wai wani wannan ba ne, kuma ana biyan su a lokacin da ainihin aka yi demand nasu, ko a shekara shekara ko makamancin haka. Sai mu dawo magana ta, to harajin nan mun gama sani, mun san abin da yake federal da state da local, mun san yadda ake filing, mun san penalty, mun san abubuwa makamanta haka da incentive da reliefs da sauransu. To kawai kwatsam ana cikin tafiya, kawai sai 2019 aka zo da Finance Act. Ita Finance Act wato wani tsari ne da aka ɗanyi wani ɗan ƙanƙanin reform, aka ɗan mari can, aka ɗan taɓa can. So 2020 2019 ita ce ta zo da abubuwa da yawa. Na farko dai, 2019 ita ce ta ɗaga VAT from 5 to 7.5%. Ita ce ta ɗaga VAT. 2019 ita ce ta yi exempting microfinance bank, People's Bank da Mortgage Bank daga biyan VAT. 2019 ita ce ta zo da wannan magana threshold din da ko ₦10,000 ce sai an caje ka haraji. Sai aka ce a'a, yanzu ƙaramin wanda yake dan kasuwa a bashi mana kasuwancin ya taso, idan ya miƙe sannan a fara ciran mai haraji. To ita ce ta zo da cewa har sai ka kai turnover, ka yi ciniki na miliyan 25 sannan a fara caji haraji. Idan baka yi miliyan 25 ba, abin da kawai ake buƙata ka je ka cike Promax ɗinka, ka nuna musu cewa baka yi miliyan 25 ba. Kana nuna musu dama ba ma za ta caje ka ko sisi ba, shikenan. Sannan a wannan 2019 din, a nan ne aka fara fito da magana cewa TIN ɗinka sai an yi linking ɗinta. Dole a yi linking TIN ɗinka, wannan tax identification number ɗinka, sai an yi linking ɗinta da CAC ɗinka. In kuma personal ne, sai an yi linking ɗinta da personal ɗinka, saboda a dinga ganin movement na yadda kuɗi suke shiga suna fita. A bayan nan ma BVN ita ma tun a wannan lokacin aka fara. Saboda haka kar fa ku ji tsoro. Dama can su Federal Inland Revenue, in ce Federal Inland Revenue, in ji wani staff ɗin su, wannan hukumar already suna ma da tracker wanda suke iya ganin wannan ciniki da kake yi. Duk wannan maganar da kake yi, za ga kuɗin da yake shiga account ɗina ko personal, suna gani. Ya ga ɗauka ba sa gani. I have a client, aka zo za a mai tax audit. The client refused to give his account, refused to give his account details, the banks da yake da su ya ƙi badawa. Aka fara turka-turka. Na je na ce masa, "My client, ka yi ƙoƙari ka ba da gaskiyar menene abubuwan da suke cikin account ɗinka. Kaga Federal Inland Revenue suna da desk a CBN, za su iya ganin komai." Ya ɗauka da wasa ne. Mutanen nan, ni ma kawai da naga kamar ni ma ɗin dai gaskiya client na yi da shi, kuma shi ake so a taimakawa, because idan har kai hiding turnover, baka je ka yi aiki da ita ba, aka zo aka ganta, to rigimar ka kai ta mafi yawa.
Laifinka ma ya fi yawa. So ne ta ƙoƙari domin in ga yaya zai yi. At the end dai mutanen nan, ina gaya muku, sai suka fito ta zo ka aje a yi wani abu, wala za ka iya jefa shi a cikin matsala, domin shi matsalar shi ne zai iya rasa aikinsa, kai kuma matsalar shi ne za a iya distorting ɗin abubuwanka. Ma'ana, za a iya zuwa a yi distorting inda kake samun kuɗi, a yi distorting account ɗinka, a kai ka kotu. Me amfani wannan? Ba shi da amfani. Kana business, especially wanda yake business, za ga mutum yana yin business in hundreds of million ko in billions, but that person doesn't want to pay tax. In fact, let me tell you, I will not be part of wanda za a dinga waɗannan badakalar. Idan ka kira ni, in badakala ce, da Allah da Annabi karka mun waya. I have so many issues. We are doing haska mun nan, we are doing accounting services, auditing services, management consultancy, financial consultancy, business development consultancy, human resource consultancy and tax consultancy. Sannan 'yan kasuwa ne, muna noma, so ba za mu je mu shiga cakwakiya ba. Allah ne in dabaru kake so, amma wanda za su taimaka ma za mu cakwakiya ce ba za mu ba. Kowa ya tsaya ya fuskanci abin da ya kamace shi. Wassalamu alaikum, ku huta lafiya. Kuma ina so in sanar da ku cewa ga waɗanda suke nema ko suke so za su tattauna da mu ko suke so za su tattauna da ofis ɗinmu, ofis ɗinmu yana nan kan Zoo Road a Suite D18, Prime Hub Complex. Prime Hub wacce take jikin AY Mai Kifi ta Zoo Road ita ce ofishinmu. Kuma muna Suite D18, ma'ana number office D18. D18, nan ne muke a Kano. Sannan a Abuja muna da office ɗinmu wanda shine number 3 Sunyani Street, Wuse Zone 1, Abuja. Muna number 3 Sunyani Street, Wuse Zone 1, Abuja. A nan muke a Abuja. Sannan ga waɗanda suke son za su kira mu ko a waya, ga contacts ɗinmu zan faɗa ga waɗanda suke ganin suna so za a musu harkoki na consultancy. Idan ka kirawo ba mu ɗauka ba, to muna cikin workshop kenan ko kuma wani tattaunawa da client, ba mu fiya saurin ɗaukan waya ba. Amma za ka iya mana WhatsApp, za ka iya mana text message, wanda in Allah yadda za mu reverting to you, kuma za mu tattauna, za kuma mu baka abin da ya kamata mu baka, kuma mu gaya maka abin da ya kamata. Yawanci dai abin da mu fiye yi ba shine mutum ya kira ka ya ce so nake ka mun bayani. Ina nake da wannan lokacin? Wannan lokacin da na zauna na yi bayani, wallahi in aka ga yadda aka tsigo shi, aka tsago shi, aka finciko shi, sai ka sha mamaki. To ba time inda zan tsaya minti 20 ina maka bayani a waya. Dan Allah ayi haƙuri. Kamar likita ne yanzu, babu ba yadda za a yi yanzu ka zo likita zai duba ka, sai kuma ka ce, "Likita, ina so ka mun bayani, wai yaya ake kamuwa da ciwon haƙori? Ta wannan hanyoyi ake kamuwa da ciwon haƙori?" Ba zai baya da bashi da time da zai ma bayani, musamman likitan na a ce yana Murtala ko yana yin ko yana AKTH. Ina yake da wannan time din? Saboda filillikan da suke gabansa. To wani lokacin shi kansa consultant sai ana mashi uzuri. Uzurin kuma shine kai magana da mutum ta WhatsApp, in ya san you are doing business, ku tattauna, za ka business, ka sayi lokacin nashi. In ka sayi lokacin shi kenan, zai baka time, right? So da Allah da Annabi a mana afuwa, muna neman afuwa ga wanda za su ji kamar sun kira mu suna so su yi hira da mu, mu kuma we don't have time for hira. Yawanci lokutan mu is very limited. Abu na gaba, contacts ɗinmu da suke a nan ga sunan, zan faɗi kamar guda huɗu da kuma dukkansu kowanne za ka iya samunsa a WhatsApp. Akwai 070 38 30 95 58, 070 38 30 95 58. Sai kuma 080 080 88 88, 080 88 84 84 11, 080 88 84 84 11. Sai kuma ga wata namba tamu, 070 36 36 13 2179, 070 36 13 2179, 070 36 13 2179. Ga wata daga cikin lambar mu again, 080 36 28 38 90, 080 36 inflows din suna under NRS. Saboda haka sai kuma ta zo da Joint Revenue Board, shi ma act ne ta zo da shi, kamar irin Joint Tax Board ko something like that, sai ta zo da shi. To bayan ta zo da duk waɗannan abubuwan, sai kuma ta zo da ainihin relief. Relief ɗin da ta zo da shi shine small company sai ya zamanto daga dubu da miliyan 50, maimakon 25 million, small company sai ya ɗauko miliyan 50. An ta matar katarkar daga miliyan 100 sauransu makamancin haka, amma dai miliyan 50 kusan shine abin da ni na based on abubuwan da na duba, based on abubuwan da na gani ya tabbata. Amma an yi tarkatarkan miliyan 100, ko kuma idan ai asset ɗinka ba su wuce 250 million ba, to duk gaba ɗayanka sunanka small companies, whatever the case may be. Now waɗannan su ne small company. Daga lokacin da kake ƙasar small company, to babu tax a kanka, babu CIT a kanka, babu tertiary education tax a kanka, wanda daga baya ma development levy zai koma, babu kuma ainihin withholding tax a kanka, babu duk makamanci haka, hatta CGT babu ita a kanka. Tax dai gaba ɗaya babu tax a kanka, babu wani guri da za a zo a ce wai da tax a kanka, babu shi. To wannan yana ɗaya daga cikin canjin da aka samu. Kuma sannan sai ta ɗauko ainihin waɗannan levies ɗin da ake samu. Akwai maganar tertiary education tax, that is wanda muke ce masa education tax, EDT. Akwai maganar ainihin NASENI, akwai maganar ainihin ya sunansu, waɗancan ɓangaren IT ɗin nan, akwai maganar IT NITDA, akwai maganar NITDA, da kuma the last one, Police Trust Fund. Sai ta haɗa duk waɗannan guda huɗu: education tax, NASENI, NITDA da Police Trust Fund. Duk sai ta zuke su kawai, an daina wani charges. Za ga idan wani abu ya shafe ka, za ka biya wannan, idan wani abu ya shafe ka, za ka biya wannan, amma dai ita 3% ɗin nan tana nan ta tertiary education tax. Saboda haka sai ta tattare su, sai ta mai da su development levy, ta ba su kuma 4%. Simple. So gaba ɗaya an dunkule su, an ba su development levy, sun dawo 4%. Then again, Finance Act sai ta dawo, sai ta kalli ɓangaren personal income tax, sai ta ce ok, to duk wanda ainihin kudinsa bai wuce 800,000 ba, ma'ana income ɗinsa bai wuce 800,000 ba, that same person is not going to pay a tax. Kamar dai na gwamnati, na banki, na kamfani da aka ce 50 million. So individuals kuma, idan har baka wuce 800,000 ba, to ba za ka biya haraji ba, babu haraji a kanka. That's mean kenan idan kana karɓar salary a wata, wanda salary ɗinka bai wuce 80 something thousand ba, in kai calculating, to za ka biya, ba za ka biya tax ba. So 800,000 ɗin nan shine aka sashi. Wannan 800,000 ɗin ta jawo cece kuce da yawa, mutane ai ta maganganu kaza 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 kaza. To da Allah da annan mutane ya kamata su gane, duk fa lokacin da aka yi magana, tsayawa ake yi a nutsu, a tambayi waɗanda ya kamata su ba da ansa. Yanzu sai ka je kai cinikin kayanka, kai ba limited liability company ne, business name ne kai, ko kuma ma kawai baka da business name, kawai individual account ne da kai. Sai ka je kai cinikinka na miliyan 50 ko na miliyan 30 misali. Da kai cinikinka na miliyan 30, ba wai za a duba ne tun da ka wuce 800,000 kawai sai a fara narka maka tax ba. A'a, ba haka ba ne ba. Shi tax ɗin da yake akan sales, VAT ne, amma PIT, personal income tax, ba akan wannan total kuɗinka da ya shigo za a fara cajar ka ba, sai dai ka dinga jin ana cajar ka. A'a, ba haka ba ne ba. Abinda za a yi shine za ka ba da statement, za ka nemi consultant ɗinka in kai ba za ka iya yi ba, ya baka statement, ku zauna ku fitar da statement na gaskiya. Me ka siyo? Kayana na siyo na dubu ɗari, na miliyan 20, na zo na sai da kayan nan miliyan 22, ma'ana na ci riba miliyan 2 a ƙarshen shekara gaba ɗaya dai na ci riba miliyan 2. Saboda haka Miliyan 2n nan shafi kamfanonuwa da al'umma da mutane da sauransu. To magana fa aiki ta zama dole, domin a da kai kanka baka damu ba, kana tunanin ai kuɗin da gwamnati take aiki da shi ya fito ne daga wasu rijiyoyin mai ko daga wani abu da sauransu. Yanzu kai kanka ka san cewa kai ma daga aljihunka kuɗi sun fito domin a gudanar da gwamnati. Saboda haka za ka dinga jin zafi idan gwamnati ba ta yi aiki ba. Za ka dinga ƙoƙari kana karkaɗe voters card ɗinka idan har gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ba. A yanzu mutane za su ƙara farkawa, domin suna biyan haraji, ana sa musu haraji suna biya. To dole ne su ga aiki a ƙasa. Kuma yanzu aiki dole ya fito a ƙasa a gan shi, ba kamar yadda ya wannan ba. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da wannan abin ya zo da shi. Dole na ka karɓa, to kai ma sai ka mun abin da ya kamata na gani. Ba wai gwamnati za ta karɓi tax ne ko ta je ta kwanta ko wani ya dandan kuɗin ko makamancin haka ba. Idan aka yi haka, mutane suna da haƙƙin da za su tashi su nemi haƙƙinsu kuma su karkaɗe voters card ɗinsu da sauran makamancin haka. So mu dawo magana Finance Act, 25 million threshold. Finance Act 2019 ita ta zo da shi cewa sai cinikinka ya kai miliyan 25 sannan za ka fara biyan haraji. Sai cinikinka ya kai 25 million za ka fara biyan haraji. Kuma sannan magana ita ce ta zo da maganar ainihin maganar cewa idan mutum ya rasa aikinsa, Finance Act ta zo da wannan, to compensation ɗin da za a bashi wanda babu haraji a ciki up to 10 million naira, wanda reform ta zo da canjin wannan. Reform ta mai da shi 50 million. To amma up to 10 million naira, up to 10 million naira, an ce idan mutum ya rasa aikinsa babu haraji akan wannan kuɗin. Na yi extracting abubuwan ne ga su, so don kan na manta ina ɗan bi ina wannan. Sannan ainihin tun a lokacin Finance Act aka ce TIN ɗin mutum dole a yi linking ɗinta da ainihin file ɗin shi na personal income tax, TIN ɗinka. Kuma kar ku manta, za ku tuna cewa tuntuni za ku ga CAC ɗinka tana fitowa da tax identification number a ƙasanta. To duk yanzu tax reform ta zo da wani abu, zan zo kan wannan, ban zo kansa ba, amma dai ku sani cewa tuntuna aka fara wannan, ba wai yanzu a fara ba. Bayan nan magana ake ta magana CIT, ma'ana company income tax. A lokacin Finance Act ta ce daga zero turnover har zuwa 25 million ƙaramin kamfani ne, ba sai an caje shi haraji ba. Then daga 25 million zuwa 100 million shi kuma medium company ne, 20% ne za a caje shi. Then daga sama da miliyan 100 shi kuma za a caje shi 30%, ya zama dan babba babban kamfani, har ma ya zama jibgege ko makamancin haka. Then sannan Finance Act 2019 ita ce ta zo ta ruguje wani abu da muke cewa commencement rule da kuma cessation rule. Ita ta zo ta ruguje su, babu wani commencement ko cessation rule. Ma'ana commencement rule wani rule ne na haraji da idan zaka fara business sai an kalle shi, a ce from the date of commencement to 31st December, sai a yi mai computation ɗinsa daban. A ce from date of commencement to 12 month ending, sai a yi commencement ɗinsa daban. Sai kuma a zo a ce preceding year basis, sai a yi nashi calculation ɗin. To Finance Act da ta zo sai ta ruguje wannan gaba ɗaya, yanzu babu wannan commencement rule, ballantana cessation rule. Sannan magana ta stamp duty da aka yi magana 50 naira na kan deposit da kuma ainihin 10 a kan ainihin duk 10 kobo a kan duk wani abin da aka yi sama da haka, Finance Act ce ta zo da wannan 2019. To da sauransu dai, duk abubuwan da Finance Act ta zo da shi. To da 2020 ta zo, COVID-19 ta zo, sai aka kawo wani relief, aka kawo COVID-19 relief, wanda a cikin COVID-19 relief din hatta minimum tax sai da aka rage ta, ta zamanto 0.25, not 0.5%, domin ita Finance Act 2019 ta zo ta canza tsari na minimum tax. Shi minimum tax shine dole idan ka gama shekara hudun farko, to daga nan duk calculation din da ka yi na harajinka ko menene, sai an dawo kuma an yi calculating minimum tax. Idan minimum tax ɗinka ya fi calculation ɗin harajinka yawa, sai ya ko kawai minimum tax za ka biya, babu ruwan ofishin haraji. To daga 2019 Sai aka zo aka ce no, duk wannan percentage din da ake yi na ainihin minimum tax da aka ce a duba waye gross na turnover, a duba waye na cost of sale, a duba waye na kaza. Daga cikin number mu again, 080 36 28 38 90, 080 36 28 38 90. Waɗannan a taƙaice. Muna da wasu lambobin da other staffs, amma dai in mutum ya kira waɗannan, insha Allahu, inda yana neman information, za a gaya mashi. Kuma muna da abubuwa da yawa, da akwai package ma da muka yi na workshop, da kuma bayan na workshop da kuma na tax plan. Idan mutum yana so, za mu iya tura mai wannan proposal din. Package ne guda. In kana da kamfani babba, za a zo a yi wannan kamfanin tax plan, za a mushi tax workshop, sannan kuma za a mishi tax filing, sannan kuma za a ɗora shi akan hanya wacce ta tax reform, wacce zai bi a zauna cikin lafiya baka lafiya. Kowanne idan mutum yana so, idan ya kira, za mu iya tura mushi ta WhatsApp ɗin shi ko ta email, duk abin da mutum yake so a tura. Daga nan kuma a ɗora tattaunawa a ga ta inda za a bullo. Wannan dai da wannan nake zuwa ƙarshe. Kuma insha Allahu shawarwari sun zo da yawa akan cewa za mu ƙoƙari mu buɗe YouTube channel ɗinmu, wacce za mu dinga maganganu na tax a ciki, kuma za mu dinga maganganu na business development a ciki, za mu dinga maganganu na marketing strategies a ciki, za mu dinga maganganu na accounting, za mu dinga maganganu na internal control system a ciki, za mu dinga yin maganganu waɗanda suka shafi forensic activities a ciki, za mu dinga yin maganganu waɗanda suka shafi management consultancy, that is yadda za ka yi business plan da sauran makamantan irin wannan. Za mu yi maganganu waɗanda suka shafi human resource, ma'ana wasu abubuwa da mutum zai kiyaye ko kuma ya yi ko kai ya yi a tattare da ma'aikatansa a wajen aiki. Kuma sannan da akwai maganganu da yawa waɗanda dai za mu iya yi. Akwai littattafanmu waɗanda suka fito, wasu ba su fito, wasu suna kan hanya. To za mu dinga tattauna wannan littattafan. Kamar da yanzu ni akwai littafi na guda wajen kusan 10 a cikinsu, zan iya ɗaɗɗaukowa muna yin magana a kai. Na farko akwai waɗanda aka yi da Turanci kuma ana so a mai da su cikin Hausa. Akwai 365 Potential Business Ideas, wanda littafi ne shi already ya riga ya fito, yana cikin kasuwa. I didn't see it, I could have shown you. Akwai 365 Sources of Financing Micro, Small and Medium Scale Enterprises, za a yi magana. Akwai 365 Business Problems and Solutions. Akwai 365 Artificial Intelligence Tips. Akwai 365 Financial Literacy Tips. Akwai 365 Unique Marketing Strategies da dai sauransu. So waɗannan wannan. Sannan kuma akwai motivational talks, wanda za a iya gaya mutum abubuwan da za su taimake shi a cikin rayuwar shi, su taimaka mishi wajen tsarin business ɗin shi, su nuna mishi yadda rayuwa take tafiya when it comes to harkar business da sauransu da sauransu. Abubuwa da suka shafi Islamic finance, za a iya tattaunawa yadda mutum zai gane abin da ya shafi ciniki na murabaha, mudaraba, irin su ijara, irin su abubuwa dai da sauransu makamantan wannan. Duk abubuwa wannan sun shafi Islamic finance, irin su harka ta gharar, harka ta riba, harka ta da sauransu, da kuma yadda mutum zai iya bi ya yi wasu abubuwa. To waɗannan duk yana cikin abubuwan da mu muke gabatarwa ko muke son yi, wanda insha Allah ta'ala za mu ƙoƙari a buɗe mu ƙara. In fact, handles ɗinmu suna nan, amma dai za mu ƙoƙari a gyara su, a sama musu manaja, da zamanto cewa ɓangaren TikTok, ɓangaren Instagram, da ɓangaren na X, da ɓangaren na Facebook, da ɓangaren na YouTube, insha Allah duk za ku same mu kuma za mu. A ƙarshe ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai naku DN Alkali, ma'ana Dahiru Nura Alkali Business Clinic. Sai an jima. Biyun nan sai a duba, to ka mata wasu expenses waɗanda suka zama dole? Eh, na mata expenses, na yi kaza, na biya kuɗin da ko na yi kaza, na yi kaza, kamfanin nan na mai kaza, na yi kaza, na yi kaza. Duk idan ka gama, to sai riba ta dawo cas 500,000, right? Sai riba ta dawo 500,000. Ya kamata mutane su gane, ba wai kawai kana zuwa kai total siyayya makamancin haka ba. A'a, abin da ka samu ya kai 800,000, ya kai 500,000, to 500,000 ɗinka is not taxable. Amma idan abin da ka samu sai kai 800 ko sama da haka, ya wuce 800, sorry, ya zama 801, to sai ya fara mai haraji. Amma bai da za a yi harajin dukiyarka ajiyayya. Ku gane, ba dukiyarka ajiyayya ake wa haraji ba. Kana da naira biliyan 1, kawai sai a zo a dinga mata haraji, ba haka bane ba. A'a, kuɗin da ka juya, kuɗin da ka yi amfani da su ka juya, su ne ake musu haraji, jama'a, su ne ake musu tax. So mutane su gane wannan. So bayan nan, ita wannan reform din bata canja VAT ba, ta bar shi a yadda yake, ta bar shi cas yadda yake. In fact, raban VAT din ma da ta tashi yin sa, state sai aka ce za a bata ainihin 55%, local government ta bata 35%. Kaga federal government ita ma ina ganin 10% ma ta rike aka san VAT ma da aka wannan. Sannan kuma wajen raban, inda aka fi consumption nan za a bawa kuɗi. In kowa za a bashi according to consumption din da aka yi a gurin, ba according to inda aka yi kayan ba. Idan kaya an yi su a Lagos amma a Kano aka yi consuming ɗinsu kuma, to VAT din da aka yi consuming daga Kano, wannan shine abin da federal government idan ta je PAC da sauransu za ta raba. Wannan dama rigimar an yi ta a wancan lokacin, wanda ni nake kallanta ita wannan rigimar kamar ta bada kafa ce already. Tun da aka ɗauko ta ma, kawai ni da kaina na zo na ce wannan is an artificial intelligence. Kawai an ɗauko ta ne saboda ya zamanto cewa already ko kun yi nan, inda kuma harkar ta yi ta yi nan. Wanda kuma ni wannan ko ni ne tsarin da zan bi kenan, saboda mutane da yawa wani lokacin ba abin da suka sani illa challenges, si ta challenging abu, amma sawa abu albarka ko kuma a tsaya a gaya za a implementing din shi, ko kuma a tsaya a gaya za a yi kyau, mutane ba su samu da wannan ba. To bayan nan, ita tax reform ta zo da wani abu da muke cewa digital economy. Maganar digital economy, abubuwa kuɗi da suke shigowa daga irin su crypto, kudade da suke shigowa daga ainihin duk wannan abubuwan da suka shafi digital economy, to shi ma akwai kulawa da za su bata mai mahimmanci, da haraji da za su sa, da penalty mai karfi, wanda ba ma da za ka kauce kawai, saboda ainihin abun nan kana yin sa online ne. Kuma duk wanda yake yin wani abu online, wai wasu mutanen sai ka ji mutum yana cewa, "Hawa, ai kwata-kwata ma harkan ma ba ma Najeriya ma ba su ma ba da dama a yi ta ba, saboda haka ba ma ta karkashin Najeriya, muna yin international harka ne." To za ka ga international harka, lokacin da aka je aka sa lien a account ɗinka, ko kuma lokacin da aka yi closing, aka sa aka rufe account ɗinka, temporary closure, ko kuma lokacin da aka hana ka sakat, babu wani kuɗi da ka isa ka tura ko ka karɓa, saboda BVN ɗinka, account a kuɗi ba zai shiga cikin wani ko personal account ɗinka ko business account ba. To daga nan za ka gane international ce. In za ka tsaya a facing reality ko a tsaya a facing. In baka san abu ba, ga consultants nan da yawa. We cannot handle everything. Look for consultants near you. Ku nemi consultants da kuka ga za ku kun gamsu da su ko suna kusa da ku, su taimaka muku, ku biya su. Simple kawai. Kana samun kuɗi, to me harajinka? Consultant yana da ikon da zai iya taimaka maka ka rage nauyin harajinka. Wannan ya halatta, shine ake ce masa legal tax avoidance. Ya halatta consultant ka zo ka ce, "Consultant, ni ba wannan shekarar, magana ta gaskiya, arziki na nake so ne maximizing, harajin nan ya mun yawa, ya za a yi? Ni ba zan ki biya ba, zan biya, amma ya za a yi?" Consultant zai iya fitan maka da abu ɗai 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 har 50 zuwa sama, wanda gwamnati ta yarda da shi, law ita ta ba da damar ai haka da za a iya. Bari mu ba da misali abu guda biyu. Sai kamfani, za ka yi rijistarin kamfani, ka samu tax consultant, sai tax consultant ya tambaye ka me za ka yi. Probably ma abin da za ka yi tun farko ma abin da zai taimaka maka ne a wasu bangarori na tax, amma saboda rashin sani sai ka je a sa maka memo and article ɗinka, memat ɗinka, a je a rubuta maka of turnover. Amma saboda COVID-19 sai aka fitar da wani relief na cewa zai dawo 0.25%. COVID-19 ita ce ta zo da wannan, kuma under Finance Act.
A 2021 sai aka yi review na capital allowance. Aka yi review na capital allowance da abin da ya shafe shi da kuma wasu 'yan percentage ɗinsa. Na yi bayanin capital allowance a baya, wanda maimakon a cire maka depreciation, to sai a ma capital allowance. Shi wannan capital allowance shine abin da ainihin wannan ke da shi, wanda za mu dawo maganarsa shi ma idan muka je reform. To bayan nan 2022 ita kuma sai ta zo ta yi increasing education tax. Education tax ɗinka sai ya tashi daga 2% sai koma 2.5%. Ita ma Finance Act ita ce ta zo da wannan. Kuma sannan ta ɗan duba, ta ɗan extending abin excise duty, har ya je ya zamanto cewa an ɗan gyaggyara wasu abubuwa ɓangaren sa. Finance Act 2022 ita ta zo da wannan. Ita kuma 2023 ba ta yi komai ba, ba a yi signing ɗinta into law ba, amma an taɓa abu guda ɗaya wanda na zan iya recalling ɗin shi, shine ainihin an tashi education tax daga 2.5% ya koma 3%. So you see, waɗannan Finance Act, Finance Act, Finance Act da na ɗauko duk abubuwa ne da za su gaya ma dama cewa ashe shi haraji ana ɗan caccanja shi, ana caccanja shi. To yanzu sai aka zo aka samu major reform wanda tun daga 1960, lokacin da Najeriya ta samu independence, ba a samu babban reform wanda ya taɓa abubuwa da yawa, wanda ya taɓa abubuwa da yawa, sai dai ka taɓa iya wanda ka taɓa ko kuma wanda suka fi shafarka ka bar ragowar. Ya taɓa abubuwa da yawa, shine wannan tax reform ɗin, wanda a kansa ne aka yi ta muhawara akan wasu abubuwan. A ƙarshe ma har ya kasance cewa ita kanta gwamnati ta haƙura da wasu abubuwan, kuma wasu abubuwan sun tabbata sun shiga cikin abubuwan da dole sai an yi magana a kansu. To daga cikin abubuwan da ainihin ita tax reform ta zo da su, yanzu mun shiga magana wacce ta shafi tax reform, ita ce kuma dama ta jawo duk wannan tattaunawar. Saboda haka ku karkaɗe kunnuwanku, ku saurare ni domin ku ji. Duk inda matsala take, a nan za a ji ta. Duk inda za a warware matsala, a nan za a ji ta. Ina neman afuwarku, na san a cikin masu sauraro na akwai yayyu, akwai iyaye, akwai manya, amma dai wannan magana ce wacce kamata kowa ya karkaɗe kunne ji. Na farko, tax reform da ta tashi sai ta zo da wani abu da muke ce masa Nigeria Tax Act. Wannan Nigeria Tax Act ɗin ta 2025 ita ce gaba ɗaya ta zo da tax reform. Nigeria Tax Act, kamar yadda muka ce Finance Act, to wannan sunanta NTA 2025, Nigeria Tax Act, ita ce ta zo da tax reform. Da ta tashi da farko sai ta zo da wasu abubuwa, sai ta yi maganar Nigerian Tax Act Administration Act. Nigerian Tax Administration Act, sai ta zo kuma da canjin ainihin Nigerian Revenue Service Act. Shi Nigeria Revenue Service Act ita ta kawo NRS, cewa kwata-kwata ma daga 1 ga watan 2026 Federal Inland Revenue Service ta tashi daga sunanta ta dawo NRS. Saboda haka NRS za ka dinga wannan NRS din aka ba ta muguwar power, wanda ni a gurina maimakon ka dinga cewa chairman federal, chairman NRS, ni da ma governor aka kira shi, governor NRS, saboda dalili guda ɗaya, saboda wani kamar wani gari ne guda aka hada duk kuɗin Najeriya, duk wani revenue, duk wani inda income zai shigo, in dai har ya isa a kalle shi, to NRS ita ce take da hurumi ta karɓi wannan kuɗin kuma ta nuna wa gwamnati ta ce na karɓa, ga kuɗin. A da Federal Inland Revenue tana karɓar kuɗi, akwai customs suna karɓar kuɗi yana shigowa. In ka tafi ɓangaren NNPC, ita ma akwai karɓar kuɗinta da yadda take kawo kuɗinta. In ka tafi waye, akwai wanda suke kawo kuɗinsu. Ga nan flows da inflows da suke shigowa gwamnati suna da yawa. To duk wannan inflows ɗin gaba ɗayansu suna under NRS, suna under NRS. Duk inflows ɗin suna under NRS. In ɗan kasuwa ne kai, babu wanda zai je ce zai distorting inda kake kawo kaya. Domin ku gane, tafiya tana tafiya fa, yana ɗaya daga cikin penalty ɗin da federal government za ta ɗauka a kan mutane shine kana kasuwanci baka biyan haraji, Kayan da kake kawo daga ƙasar waje ko daga inda kake kawo kaya, a yi distorting ɗinka gaba ɗaya, ka daina kawo kayan. Ba sai ka kawo, za ka yi business ɗin ka ke biyan gwamnati haraji. Tunda ba ka biyan gwamnati haraji, ita ma ba za ta baka ka shigo da shi ba. Ai dai ta channels ɗin gwamnati kake shigo da komai, ta channels ɗin gwamnati kake mu'amala, a titunan gwamnati kake yawo, a waye ɗin gwamnati kake tafiya, a ruwan gwamnati kake mu'amala. To dan me ba za ka biya tax nan ba? Nawa ne? Kai dai an gaya ma, in tax ka gaya maka nauyi, ya maka yawa, akwai 'yan dabaru, nemi yadda za a samu sauki. Ba kuma cuwa-cuwa bace, akwai hanyar da za ka samu sauki. Shine ake samun ce musu tax plan. Loopholes ake dubawa, wanda dama gwamnatin tun a dokar haraji, tun a dokar harajin nan ba saukakkiya ba ce ba, min indin layayi mutane ne suka yi ta. To dole tana da wasu loopholes. In an ce loopholes, tana da wasu rauni. Dole akwai wasu rauni, akwai wasu 'yan kofofi, akwai wasu 'yan ramuka waɗanda kurege zai iya shiga ya ɓuɓɓuya. Sai ka yi ramin kurege. Kaga dama ramin kurege suna da yawa, ko ba haka ba? Yawwa, suna da yawa. In ka shiga ta nan sai bullo ta nan, in ka shiga ta nan sai bullo ta nan, in ka shiga ta nan sai bullo ta nan. Kai, a ƙarshe ma yana yin wani ɗan lallaɓe lallaɓe wanda ake ce mai da kidaka. So idan aka takura shi, aka takura shi, to kuma ku san yana da wani rami wanda kwata-kwata babu kula a cikin ramin, an rufe shi, sai dai ka je puf, ya fita ta wannan ramin. To shi ne kawai abin da za ka iya yi, amma babu wani abu. Gwamnati ta riga ta sakalo ka, an riga an cafko ka, an riga an kamo ka. Wannan shine. Akwai turnover tracking. Magana fa ta cewa wai za a yi tracking ɗinka, kawai za a yi tracking ɗinka, yallaɓai, dole fa sai an ga ina kake tafiya, ina ka je, dole sai an gani. Akwai waɗannan abubuwan da na faɗa. To akwai abu guda ɗaya da nake so ne closing da shi, wanda ina jin ban faɗe shi ba, shine shi capital gain tax. Mutanen da suke property, domin muna da clients wanda suke property, to ga taku ta sami. Mutanen da suke property, ba ma kai mutanen da suke property ba, kai kanka ma da kake business ɗinka, ka ɗaga property ɗinka ka saida. To ina so in sanar da ku akwai wani issue. Idan ya zamanto cewa aka ɗaga property aka sai da shi, ko mota, ko gini, ko land, ko dai wani machinery, aka ɗaga property aka saida, to za a ɗauko wannan property ɗin. Misali a ce land ne, nawa ne ainihin land ɗin nan aka siye shi? Za a ce ainihin land ɗin nan an siye shi ne a naira miliyan 10. Kai a miliyan 10 ya zo hannun ka siye shi, fine. Then a wannan lokacin da land ɗin nan ya zauna a gurinka, statutorily abubuwan da ya kamata ka kashe mai, nawa ka kashe masa? Sannan kafin ka sai da shi akwai hanyoyin da ka bi, da akwai expenses ɗin da aka sha wahala aka yi, da 'yan tafiye-tafiye, da wasu rubuce-rubuce, da wasu abubuwa, da documentation, nawa ka kashe? To duk idan aka cire su a cikin wannan land ɗin naka, sai zamanto cewa ya zama miliyan 1. So kaga sai kuma ka zo ka sai da wannan land ɗinka miliyan 15. Saboda haka za a ce ka siyo land ɗinka miliyan 10, kuma ka kashe masa kuɗi miliyan 1, ya zama miliyan 11 kenan, kuma ka sai da shi miliyan 15. Me bambanci? Ya zama miliyan 4. To a wannan miliyan 4n, a da can kafin tax reform, za ka cire 10% na miliyan 4, shine 400,000, right? Za ka je ka ba gwamnati, wannan shine tax. Amma a yanzu bayani ba ya canja, kallo ya koma sama. Magana ake ta zaka biya 30%. 30% ɗin miliyan 4 ya zama 1.2 miliyan kenan. 1.2 miliyan, duk lokacin da ka ci riba ta ka sai da land ɗinka ko filinka ko gidanka ko wannan ɗin kamfa, za a biya ainihin 30% na wannan. In kuma ka biya ba, sauran abin da ya biyo wannan kuma kai ka sani. Then idan a ce individual ne kenan, in kamfani kenan shine mai mamallakin wannan land din, ko kamfani shine mamallakin wannan waye, whatever, wannan dai abin da aka sai is belonging to a company, fine, shine za a cire maka 30%. What of idan wannan abun kuma ba is not belonging, is belonging to individual? To wannan shi kuma za a yi applying progressive rate ne. To daga ya wuce 800,000, to za a fara charges. A nan za a yi applying percentage. Idan ya kai kaza, percentage kaza. Idan ya kai kaza, percentage kaza. Idan akwai inda in ya je za a ce 25%. Wannan shine mafi abin da ake so a gane, wanda idan mutane suka gane wannan zai ainihin fahimtar da su. A ƙarshe ina so in rufe da wani abu akan cewa tax reform Kamar yadda kuka san yadda aka yi Finance Act, aka dinga canje-canje, aka dinga canje-canje, tax reform ma haka yake. Ba wani abu ne ya bambanta tax reform da sauran ba illa abubuwa guda uku zuwa biyar da tax reform ya zo da su. Abubuwa guda uku zuwa biyar. Na farko, tax reform ya zo da bibiyar account. Bibiyar account, babu yadda za a yi kuɗi su shiga su fita tax reform NRS bata sani ba. Na biyu, ya zo da penalty wanda zai dinga hauhawa a kullum a kullum, ba magana ake ta wannan ba, kullum zai dinga hauhawa. Na uku, ya zo da canja mutane daga manual system na record, ko kuma ba ma ka yin record kwata-kwata, a ka tashi daga aiki, dole ka zo kana yin record, kuma ba manual system na record ba, dole ya zama to kana yin record dan daidai daidai. Shi yasa ma aka ce ma mutanen ma da gaba ɗaya suke karamin kamfani wanda karfin su bai kai su sai kwamfuta su yi record ba, that is wanda turnover sa bata kai miliyan 50, kan ma ya shiga ciki ba ma a maganarsa, ya je kawai ya je ya dan yi managing talaucinsa. Wanda suka isa suka tada kai, wannan su ne za a nema. So record is one of abin da ainihin ya zo da shi. Sannan tax reform ya zo da wasu 'yan canje-canje a kan ainihin threshold. Threshold yanzu an sa na individual ya zama 800,000, na kamfani ya zama 50 million. Ya kamata su mutane su gane wannan. Tax reform ya zo da wannan. Sannan tax reform ya zo da wasu abubuwa wanda ainihin kai dai a haka a zahiri za ka dinga kallon su a matsayin kamar ba za su yi ba, kamar za su yi. Amma a kiyaye, a kiyaye, kuɗin da gwamnati ta loda a wannan harkar suna da yawan da duk mutumin da bai tsaya ya yi abin da ya kamata ba, to tax reform za ta fita kansa kawai. Yana da nake cewa. So people should be very careful. People should be very careful. Duk wanda ya kamata ya tsaya ya je yi tax plan, ya je yi tax plan. Wannan kasuwar consultant na bude, consultant na bude muku kasuwa. Mutane su je su nemi consultant su ba shi kuɗi ya musu tax plan. Mutane su je su nemi consultant su ba shi kuɗi ya musu tax record keeping system, ya ba su kyakkyawan record keeping system. Mutane su je su nemi consultant, consultant ya dinga yi musu filing duk wata, duk shekara. Otherwise cakwakiya da rigima da abubuwan da za ka shiga, consultant ɗin masu ka kira shi ya ce, "Wallahi tallahi wani da lokaci, wallahi wani da lokaci." Saboda me? Baka kira shi lokacin ana zaman lafiya ba, ka kira shi ana cakwakiya. Magana ta Allah, ina cikin sabga ka kira da kana cikin cakwakiya. Dama can baka kira na ana zaman lafiya ba, kuma ba zan saki sabgogina na zaman lafiya in zo in kama cakwakiyar ka ba. Da Allah mutane su gane, a yi gwamnati da'a, a yi abin da ya kamata, a zauna lafiya, ciki lafiya baka lafiya. Tax reform ɗin nan bai zo da wata matsala da ta wuce mutumin da ya ƙi ya complying. Simple. Compliance ɗin nan, duk da hankalinka in ka zauna da tax consultant sai ya zazzage shi. Wannan wasu sirrika ne da maganar gaskiya, duk abin da zan iya bayarwa free na gama ba da shi. Amma sirri dai na yadda za ka zazzage abubuwa ka zauna kamar yadda kake a yanzu, to gaskiyar magana wannan sai ka nemi consultant. Ban ce ka neme ni ba. In ka nemi consultant, Allah ya sa ƙwararre ne, ya san abin da yake, wallahi za ka sha mamaki. Abubuwanka za su ragu, abubuwanka za su yi sauƙi. Ina muku fatan alkhairi, ina kuma fatan Allah Ubangiji ya sa duk abin da muke ya zama mai albarka a gare mu, kuma duk neman halak ɗin da muke, Allah Ubangiji ya sa mata albarka. Kuma ina fatan insha Allah duk wanda ya sa a ransa cewa wannan abun ba zai zama matsala a tattare da shi ba, to Allah ya ba zai zama matsala a tattare da shi ba. Mu ma za mu iya bakin ƙoƙarinmu, da mu da staffs ɗinmu da colleagues ɗinmu da duk wanda muke tare, wanda suke cikin wannan cycle na tax consultancy, da su kansu tax managers ɗin. Ai they are not there domin su cutar da mutane. They are there to maximize returns, maximize collection. So in Allah ya sa suka ba da haɗin kai, su ma aka ba su haɗin kai, sai ga abun an tafi da shi cikin nutsuwa. Amma ba zai yiwu don ka san tax consultant, tax reform ta zo, ka aje a yi wani abu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa baki ɗaya, barkanmu da sake saduwa a wannan tattaunawa tamu ta maganar tax reform da irin abubuwan da suke cikinta, da ita maganar haraji ga baki ɗaya, da kuma abubuwan da ya kamata mutane su fahimta, da abubuwan da ya kamata mutane su ainihin bashi muhimmanci domin ya zamanto cewa an gudu tare an tsira tare. Farko dai, sunana Ɗahiru Nura Alkali, waɗanda da yawa kuka sani da DN Alkali, wanda muke gabatar muku da wannan maganganu daga ofis ɗinmu da muke kira Business Clinic. Wannan ofis yana ƙarƙashin kulawa Bashir Nura and Co Chartered Accountants da MGE Consulting tare da Bin Count Associates. So wancan karan na tattauna, kuma ina cikin tattauna, amma saboda yanayin uzuri da sabga da al'amura da mu ma kanmu dai abubuwa da yawa 'yan adam, so ban gama tattaunawa ba, lokaci ya ɗan ƙure, kuma ka gani akan hanya ina tafiye-tafiye. Saboda haka ban iya samu na ƙarasa tattaunawa ta ba sai yau Allah ya nufa. Kuma wanda a yau abu guda biyu zan ƙarasa shi ne in ƙarasa muku tattaunawa da na faro akan Finance Act 2019 zuwa ta, sannan kuma in je ga tattaunawa ta gaba wacce ita ce ta haɗa mu, ita ce maganar tax reform wacce aka yi ta a 2025 nan, kuma za ta fara aiki 1 ga watan January 2026. A babban abin da muka tsaya a kai, wanda babban makasudin tattaunawar mu kowa ya sani, muna so ne mu kwantarwa da mutane hankali, mu kuma nusashe su akan abin da ya dace, domin magana ce ake ta tax. Idan har ka ga mutum ya damu akan wannan maganar, to a ɗayan abubuwa guda biyu zuwa uku ne: ko dai dama yana da kamfani kuma yana biyan tax, kuma yana so ya gyara mu'amalar shi da gwamnati, ko kuma a'a, yana da kamfani baya biyan tax, amma kuma ya ji an ce Finance Act za ta zo, tax reform zai zo ya dinga wawwafcewa mutane kuɗi daga cikin account, sai dai ka dinga jin zuwait ta nan, zuwait ta nan. To hankalinsa ya tashi, yana ganin yaya zai yi yanzu, ya tuba, so yake bi gwamnati ya samu ya dinga ɗan biyan harajinsa cikin nutsuwa. Ko kuma a'a, na uku, ainihin mutum ne kwata-kwata yana zaune, amma shi ba ma kamfani da shi ba, ba komai ba, yana da 'yan kudinsa account, ya ji ana maganar cewa ai tax reform in ta zo, kudadenka idan suka wuce kaza, fit fit fit, za a yi kaza. Hankalinsa ya tashi, yana ganin to shi da ba ma wani wannan ya bai, me za a zo ana magana? To duka kowa mun zo da maganinsa, kowa mun zo da bayanin da zai fahimta. Idan Allah ya sa ya fahimta, magana an yi ta an gama. Magana ce mai sauki, magana ce straightforward, magana ce babu tashin hankali a cikinta. Ya kamata su gane, the only thing shine kullum muna faɗa, makaho ne aka zo aka ce masa ga rami nan a gabanka. Bahaushe ya ce, me ya kawo maganar rami idan babu rami? Dole ne mutum, I'm sorry, makaho ne aka ce masa ba rami, sai ya ce me ya kawo maganar rami? So dole zai zama suspicious, zai fara tunanin, kai, wannan magana kuwa da ake min, anya ba wani kalubale a cikinta? To abin da ake so a faɗa shi ne, an zo an fara magana, ai za a yi kaza, ai ba za a yi kaza ba, ai za a yi kaza, ai ba za a yi kaza ba. Kuma mutane, wanda duk yake da tsarguwa a cikin ransa da akwai wannan, wanda ma yake tafiya normal ba tsarguwa a kansa, mun san dalili da ya sa mutane suke tunanin tax, wani ya ce zai gudu, wani ya ce gashi da sauransu. Duka dalilan mun sani. To amma muna so mu ba wa mutane shawarwari waɗanda ainihin ya zamanto dole a basu. Akwai abubuwan da baka kallar me zai faru, me ya faru, waye ya sa. Dole ne ka fara yin sa tukuna kafin ka fara yin tambayar me dalili ko kuma ya aka yi. Misali, gobara ce ta kama a cikin gida. Idan ka zo cikin gidan nan, zuwa za ka dinga cewa waye ya jawo wannan gobarar ta faru, ya aka yi ta faru, me isa ya faru? A'a, ko kuma mai da hankali za a yi a fara kashe wutar tukuna, sannan bayan wuta ta mutu muris, sai a fara tambayar me ya faru, waye ya tada gobara, ya aka yi ta faru da sauransu. Ya kamata mu gane yanzu babban abin da yake makasudin mu, ka san yadda zaka ci maganin zaman lafiya a lokacin da tax reform ta zo ta fara aiki.
Domin in ba haka ba, ko bata wawwabce ka ba, ko bata ma zuit zuit a cikin account ɗinka ba, amma za ka sha rankwashi, za ka sha muntsini, za ka sha. Ok, to sorry, mun dan samu katsewa amma mun dawo. Ina magana akan tax reform. Kuma abin da ya kamata mu sani, kamar yadda nake faɗa, kamar yadda muke faɗa, akwai abin da ake cewa electronic fiscal system. Shi wannan shine yadda za a dinga bin komai electronically, ma'ana za a dinga yin electronic activities. Su Federal Inland Revenue sun yi enhancing Tax Pro Max ɗinsu, ta canja, ba normal Tax Pro Max da muka sani wace. Sannan duk channels ɗin da Federal Inland Revenue za su bi domin su gano ina ka shiga, ina ka fita, akwai. Sannan su bankuna an ce dole ne duk kwata su yi reporting wannan accounts ɗin, duk individual ɗin da ya wuce 25 million da kuma duk wannan ɗin da ya wuce, duk individual ɗin da ya wuce 25 million a wata, da duk kuma ya sunansa, kamfani wanda ya wuce 100 million naira a wata, dole a yi tracking ɗinsu, a yi calling them back. Wannan kai report ɗin da ake yi shi ma wani abu ne mai zaman kansa. So akwai tambaya da mutane suke cewa, account ina, to ni ina da miliyan 100 a cikin account ina, yanzu ko zuwa za a yi miliyan 100 na ko miliyan 1000 ta da take cikin account? Babu ruwan kowa da miliyan 1000 ka. In ma naira miliyan dubu so dubu so dubu ne a cikin account ɗinka, babu ruwansu. Abin da ake da ruwa shine inflow, me ya shigo cikin account. Inflow, me ya shigo cikin account. Simple. Inflow. Dalilin da ya sa kuma aka ce 25 million, 50 million, I'm sorry, 100 million, saboda ana so a tracking. Idan a wata 25 million za ta shigo account ɗinka, wani watan akalla 25 million za ta shigo account ɗinka, wani watan akalla 25 million za ta shigo account ɗinka. Yanzu kai dan Allah, tsakanin da Allah, abun kunya ba ne ka zo ka ce kuma gaba ɗaya ribar ka da ka ci wacce za a yi taxing ɗinta ba ta kai 800,000 ba? Kai ma ya kamata ka duba abun, abun dubawa ne. Kuma na biyu, ba wai kawai kuɗaɗe za su dinga shigowa account ne ragagagagagaga ba. A'a, yanzu dole kowa sai ya je ya samu tax consultant ɗinsa, ya gaya masa idan zai yi transfer, dole transfersa ta dinga fitar da ainihin abin da muke cewa narration. Za ka tura matarka kuɗin cefane, ka rubuta cefane da Hausa, ko kuma ka rubuta household, ko ka rubuta abin duk da kaga za ka gane an san matarka ka tura. Za ka je ka yi siyayya ne, to ka rubuta za ka yi purchases. Idan personal ne, in kamar transfer za ka yi daga one account ɗinka zuwa wani account, sai za ka rubuta transfer ne ainihin between my companies, from my company to my company. Simple. Ba wai kawai za ka dinga yin transfer anyhow ba ne. Babu wannan ba, babu wannan, because idan ka je kai wannan, tuhumar da za a dinga maka ka yi bayani tana da yawa. Tuhumar bayanin ka kai sai ta fi yawa. Saboda me? Ka je kana yin transfer anyhow, kuma idan aka zo za a iya cajar ka haraji anyhow. Kai idan aka yi warning ɗinka ma ka ƙi, aka ƙara warning ɗinka ka ƙi, to a nan wannan maganar da ake ƙi dai a faɗa za ta zo cewa za a je a sa lien in your account. Saboda haka account ɗinka ba abin da zai shiga, ba abin da zai fita. In suka ga dama ma su ce komai zai iya shiga amma ba zai fita ba. Kaga ya mafi ban haushi. Idan mutum zai turo maka kuɗi zai shigo, amma kai ba za ka iya cire kuɗin ba. Kaga ya fi ban haushi. To wanda ya zamanto tun ma kafin a je ga wannan, already kai kana da software da ka zo ka kira ake maka, kai ma ake shigan maka da ainihin transaction ɗinka. Kuma shigan maka da transaction ɗinka ba magu-magu, ba wuru-wuru. The only thing, kamar yadda na gaya muku, za ka iya yi fa, ba kawai abu da za ka yi da kwakwalwarka ne da kanka anyhow ba. Ka nemi consultant, ka nemi consultant, ka nemi cikakken tax consultant. Ban face fa ka je fa ka nemi kowa ba fa. Kar ka zo ka ce ai ka je ka samu wani accountant ne ka bashi ya maka aiki. Ni ba accountant na ce ka nema ba. Yawwa, a ji ni sosai. Kar mutum ya ce ai ya je ya samu wancan accountant yi ko ya yi ICAN ko ya yi nan, babu ruwana. Ka nemi tax consultant. Shi tax consultant shine wanda ya tsaya ya zauna, ya je ya zauna aikin tax yake. Mutumin nan yana da certification na ANAN ko yana da na ICAN.
Babban kuma ma abin da aka fi so, yana da certification na CITN. In yana da wannan certification din, fine, an zo gurin. To ba wai kuma iya wannan ba, yana practice, practitioner ne, ya san menene aikin practice na tax. Ba kuma iya nan aka tsaya ba, domin tax reform ta zo ta kowa ne zai zo ya zama maka consultant ba. Sai kun je ka je kana taba loko, sai ya ce, "To ai kai wannan ma is not accredited. Kai wannan ma da ka zo yake ta ma baloko kwanna ka is not accredited, kwata kwata ma ba accredited din shi ba." Shi kansa ma ya je ya ji da kansa, bai isa ya zama consultant din da ya isa ya zo gurin Nigeria Revenue Service, NRS, ya zo ya ce wai zai kare wani ba. Sannan shi kansa consultant din dole ne idan ya maka aiki kamar withholding tax, saboda sai ka je ka biya Nigeria Revenue Service, ka biya ta withholding tax na consultant ɗinka idan kamfani ne. Idan kuma business name ne, ka je ka biya IRS, maybe FCT IRS ne, ko Kano IRS ne, ko Imo ne, ko kuma Benue ne, ko Kaduna ne, duk inda yake wannan dai inda consultant ɗin naka yake, sai ka mai withholding tax, ka je ka biya. Wannan fa abin duka ne bai tsallake kan kowa ba. Shi consultant ɗin da yake cewa consultant, za ga yawanci consultant sai a zo a kama harka, amma ba ma masa ma yadda a zo inda za a cire musu withholding tax. In ka gama an cire wa consultant withholding tax, yawanci sai dai in babba ne ko shi yake so a cira, ko kuma contract ya je da gwamnati ko da wani babban kamfani wanda dama su a dokarsu suna ciran withholding tax, ko kuma wani NGO, shine ba za ga an maka withholding tax. To abun haushin wanda tax reform ta zo da magana, yawanci zaka ga an yi ma deduction na withholding tax, amma inda abun haushin yake, instead of a zo a kai wa NRS ko Federal Inland Revenue Service a baya, sai ya zamanto cewa kawai wanda ya ciri withholding tax din ya cinye su. Ko wani MDA ne, sai su ma withholding tax, sai ka nemi withholding tax din a kan portal ɗinka na Promax ka rasa, ko ka je ainihin IRS ɗin, ka je babu wani kuɗi da suka shigo akan portal ɗinka, akan ainihin TIN ɗinka babu. Ga TIN an baka, kuma a lokacin za a dinga cewa ka ba da TIN, ka ba da TIN, ka ba da TIN ɗin. TIN ɗin da ka bayar ta zama gwangwani, ba je an kai ba. It doesn't make sense. Now akwai muguwar doka da ainihin mugun penalty ga wanda ya ciri withholding tax bai je ya yi remitting ba. So mutane zama very careful. Withholding tax tana ɗaya daga cikin ɓangaren rigingimu na tax reform. Wannan tracking din da ake cewa za a yi, nawa ne ya shigo account ɗinka, nawa ya shiga account ɗinka, withholding tax tana ɗaya daga ciki, VAT tana ɗaya daga ciki. Wai a ga cewa wai ciniki kai, to da kai cinikin nan ka je ka cire VAT, ka yi remitting VAT. To da kai remitting VAT, eh, an ji ka yi remitting VAT, to sai duk ba baka tsira ba, sai yan tax review su zo su ga daidai kai remitting VAT. Idan daidai kai, baka ba tsira ba, sai yan tax audit sai su zo sai a ga ka yi VAT ɗin nan daidai. Idan fa ka yi daidai, baka ba tsira ba, sai yan national VAT exercise sai su zo sai su ƙara ɗalɗalewa, su tattanɗe. Amma yawanci idan aka maka tax audit, ana ɗaga maka kafa, saboda sun san tax audit is superior, yana iya wannan. Amma har baka ama tax audit ba, to akwai wasu 'yan VAT exercise za su zo su ma da withholding tax, a ce withholding tax and VAT exercise. Shi kawai zuwa za a dinga gani wai withholding tax ɗin nan kun biya ko ba biya ba. Withholding tax ɗin nan ma rigima ce mai zaman kanta, is a big problem. To ba ma wannan ba, sai ka zo kai abu ba daidai ba ko ka ƙi, ba da akwai penalty ba? Ko kowa ya san da penalty abu ne da ake yi, ko amma penalty ka ya fara a ƙarshen shekara idan CIT ne ko education tax ko makamancin haka, idan VAT ne ya dinga yin accruing wata-wata. To yanzu penalty ya canja. Penalty nan duk kullun zai dinga accruing. Ba wai in aka caje ka penalty na 20,000, to ba wai sai ƙarshen wata sai ya ƙaru da dubu kaza ba. A'a, tax reform cewa ta yi gobe zai ƙaru, jibi zai ƙaru, gata zai ƙaru, compounding kenan, citta zai ƙaru. Because idan yanzu yana 10,000, gobe sai ya ƙaru da 500, 10,500. To jibi zai ƙaru da abin da za a kalli wannan 10,500 ɗin ne. Lokacin da ya zama miliyan 1, miliyan 1 za a kalla da percentage ɗin miliyan 1 zai dinga ƙaruwa.
So it's compounding. Mutane sani da ka je ka jefa kanka a penalty, kar ma ka soma, kar ma ka je wannan line, saboda abin da tax reform ta zo da shi, penalty zai zama mugu mugun kutufo, zai zama mugu mugun duka. Kowa ya shirya, kar ka sake ka shiga penalty, za ka sha mari da dai makamancin haka irin na bangaren kasuwanci. Domin abin da nake so mutane su sani cewa ita gwamnati lokacin da ta ɗauko abu za ta yi, kuma ta ɗauko shi daga sama, kuma ta ɗauko shi da ƙarfi, kuma ta ɗauko shi gagagagaga da gaske, to kowa ya shiga taitayinsa, kowa ya shiga taitayinsa. Idan tunaninka cewa za ka guje wa haraji, za ka yi guje-guje, ai ni ba zan biya ba, ai wallahi sai na canja personal account, sai na yi waye, duk fa inda ka tafi, tunda harkar nan ta zo da automation, to fa kai fa a hannu kake. Harkar nan fa za a yi linking ɗinta da NIN ɗinka, harkar nan za a yi linking ɗinta da BVN ɗinka, harkar nan za a yi linking ɗinta da TIN ɗinka. Idan ma baka da TIN, TIN ɗin dole za a maka. Ai zancen ma a ce ka gudu ko baka gudu ba bata taso ba, zancen ka gudu ko ba gudu ba. Kuma idan gwamnati ta riga ta fahimci cewa ba ka son ka biya harajin nan ne, ba ka son ka biya harajin nan ne, to bari ka ji babban matsala wacce a gaba zan faɗe ta, amma bari faɗa ta tun yanzu. Kasuwancin da kake yi, idan kaya kake samu daga wajen wasu suna turo maka kaya kana sayarwa, commerce kake yi kenan, to daga can za a datse kayan naka, an daina kawo maka kaya. Masu baka kayan su za a hukunta, sun daina baka kaya. Ai dole mutum ya tsaya ya ɗauki wannan abun da muhimmanci. You people, kowa fa ya shiga taitayinsa ba. Idan ya zamanto cewa ainihin manufacturing kake yi, ba sai da raw material ba, to masu baka raw material din su za a datse su daina baka raw material. Saboda me? Baka cikin waɗanda kake biyan haraji. Saboda haka su in suna baka kaya, suna ziga wanda baya biyan haraji ya zamanto yana yin mu'amala ta gwamnati, yana yin mu'amala a cikin ƙasa. Wannan fa abun mu tsaya mu duba, abu ne da aka ɗauko shi kuma ya zama dole kuma ya zama tilas. To idan haka ne, ya kamata mu duba mu gyara. Bari in dawo a in ci gaba daga inda na tsaya wancan karan, domin mu maza maza kan mu ɗau lokaci kuma mu gama abin da ya kamata a kan lokaci. A shi Finance Act da ake magana, don na ɗauko rabe-raben haraji, na ɗauko rabe-raben tax waɗanda ya shafi federal da wanda ya shafi state da wanda ya shafi local government, kuma na yi bayanin duk yadda za a yi su, na yi bayanin abubuwan da suka shafi penalties yaya suke, na yi bayanin reliefs da ainihin incentives yaya suke, na yi bayanin abin da muke cewa tax accounting yaya yake, da dai makamantan irin waɗannan, wanda shine ya kawo ni a ne magana akan Promax, ne magana yaya Promax take, yaya ake filing, yaya da sauransu da sauransu. Duk waɗannan maganganun mun yi su a baya. Yanzu inda muka tsaya, mun fara magana akan Finance Act. Ita Finance Act wani tsari ne aka ɗauko shi a 2019, wanda ya zo ya dinga yin wasu ɗan sauye-sauye, changes kenan, akan ainihin tax ɗin da aka saba yi a baya. Kuma Finance Act nan ta taɓa abin da ya shafi state IRS da kuma abin da ya shafi Federal Inland Revenue Service. Na ɗaya daga cikin abin da Finance Act ta zo da shi, kamar yadda muka faɗa, ita ce ta zo da canja VAT. VAT yana 5% based on Finance Act da aka tattauna, VAT ya koma 7.5%. So Finance Act ce ta zo da wannan. Na biyu, Finance Act ita ce ta zo da exemption na VAT a ainihin microfinance bank services inda microfinance bank suka bayar, da kuma People's Bank, da kuma abin da ya shafi mortgage bank. Finance Act ita ce ta zo da wannan tsarin. Na uku, magana da ake yi cewa ko naira 550 ce da kai ciniki sai ka je kai filing tax, sai Finance Act ta zo ta ce a'a, ƙananan business, saboda ana so a taimakawa ƙananan business su farfado su miƙe, kuma ana ganin tax a duk duniya yana ɗaya daga cikin abin da yake taɓa business, yana ɗaya daga cikin abin da ribar kasuwanci mai ƙarfi tana tafiya zuwa tax duk duniya, ba wai Najeriya ne kaɗai ba. In fact, Najeriya ma muna ɗaya daga cikin waɗanda ma tax ɗin yake da sauƙi kuma ba mu damu ba da sauransu. Da ba zan manta ba, akwai lokacin da wasu Turawa da nake wa aiki suka zo suka yi magana. Maganar da suka yi su akan inheritance tax, saboda ɗaya daga cikinsu ya mutu kuma shine major shareholder na wannan kamfanin. Saboda haka suka zo muka tattauna a kai cewa da akwai financial statement ɗinsu a basu, saboda za su yi rendering saboda inheritance tax.
Kuma wannan inheritance tax din a can yana da mugu mugun percentage, yana da girma sosai, wanda dole wannan gwamnati za a ba gwamnati kuma tana ta san yadda take yi harkar charity ɗin nan da ake da sauransu, duk gwamnati za ta yi. Kuma mutane ya kamata su sani, lokacin da gwamnati ta yi ta dawo ta kalli harajin da ya shafi kamfanonuwa da al'umma, penalty zai zama mugu mugun kutufo, zai zama mugu mugun duka. Kowa ya shirya, kar ka sake ka shiga penalty. Kowa ya gama biyan tax ɗinsa tsaf, ya zama Federal Inland Revenue. Idan dai magana ake ta CIT, daga inda June ta zo, kowa wanda suke bangaren CIT za ka je ka tarar da shi a office yana munshari. NRS kowa munshari yake, yana bacci. To ba wanda zai biya, kowa ya gama biya. Kowa baya son penalty, kowa baya son penalty. The only person da zaka ga ainihin ya zo zai biya, to wanda business ɗinsa ba January to December yake ba. So wata 12 ake counting. Idan business ɗinka a February ka fara, ba a December za ka kare ba, a January za ka kare. Idan business ɗinka ya fara kaza, saboda haka wannan wata 6n da za a baka kai, ba a June za ta kare ba, a July za ta kare. To in dai kaga mutum ya zo zai biya tax, to ba wai wanda ya fara a January to December ba ne. Probably mai February ne, ko mai March, ko mai April, ko May, ko June, haka dai, amma ba mai January to December ba. Mai January to December shi daga inda June ta kare, July ta shigo, penalty ya zo. Sannan idan VAT ne an baka, ainihin ka je kai remitting VAT ɗinka duk inda 21st ta yi, baka remitting VAT ɗinka ba, penalty ya fada. Sai kuma ka gaya za ka bullo abu. To wannan dai su ne dai makamantan abubuwan da ya kamata duka mu gane. Bayan nan akwai abin da nake so in ja hankalinmu, shine maganar e-invoicing da maganar ainihin use of accounting software. Use of accounting software da e-invoicing da sauran sun zama dole, because Federal Revenue, wacce za ta canja ta koma NRS, ta kawo shi a tax reform mandatory cewa yanzu maganar fa ake electronic fiscal system. Idan electronic fiscal system ne, ma'ana duk fa abin da za a ma da abin da za ka yi, electronically za a yi shi, ba wannan can wai human interface. Babu maganar wai wani somebody ya zo ya shiga ya yi interfering in between. No, kawai za ka je ka cike abinka online, za a ga invoices ɗinka online, za a ga payment vouchers ɗinka online, za a maka audit online, za a baka abin da za ka biya online. Ba za ka yi negotiating, babu da magana wani negotiating mai yawa, kawai a je a biya. Penalty ya hau kanka. Ka ƙi ka bi, ka ƙi ka tambayi wanda ya kamata ya gaya ma, ka shiga cikin matsala. Bayan nan ina so mutane su gane maganan nan da ake cewa wai za a dinga fita kuɗi. Nobody will tax you automatically. Please, wanda duk suke wannan tunanin ko suke wannan magana, da Allah da Annabi a gaya musu it's a big taboo a dinga magana cewa wai za a yi ciri kuɗi from your account automatically. This is nonsense. Nobody zai maka haka. Babu wanda zai je ya cira maka kuɗi automatic. Hauka ne. Federal Inland Revenue, wacce za ta zama NRS, bata ce za ta ciri kuɗi automatic ba. Babu wani wanda ya faɗa. Shugabannin tax reform ba su ce za su ciri kuɗinka automatic ba. Babu kuma wanda zai faɗa. So please, abin da yadda aka ce, duk abin da account ɗinka yake ana ganinsa, akwai kyamara a kanka. Sannan wasu za su ce, to shikenan, sai in dinga yin amfani da cash ko dala. To ba sai ka ga cash ɗin ba, ba sai ka gansu. Kai mutane ma ya kamata ma su gane, a yanzu idan ka je kai ɗan POS ɗin ma, in ka je ka ce ya fito maka da miliyan 100, duk girmansa bai fito ma da shi ba. Mutane su gane ma cewa ai su kuɗin ma an ɗan jajjanye su. Mutane ya kamata su gane wannan. Kuma sannan a duk wanda tax reform zai takurawa ba kamar 'yan POS. 'Yan POS su ne ma a gaba-gaba wanda za a dinga kallon su, da su da 'yan crypto, da su da 'yan forex da sauransu. Su ne a gaba-gaba ma wanda tax reform ta sawo a gaba. So ɗan POS zaka je ka tura mai POS ne ya baka cash, baka faɗi na me ba. Kuma akwai iya level ɗin kuɗin da shi ma cash zai iya baka. Za ma ku jire, ai ba wani abu ne na faɗa da baki ba. Yanzu daga 2026 ka je ka ce za ka cire POS, ka je ka ce za ka cire miliyan 10 ka gani. You see all this, wai zancen ba kauce kauce bai taso ba. Plan za ka zo ka yi. Akwai abin da muke cewa tax plan. If you did not do the tax planning, to fa shikenan, ta ƙare, magana ta ƙare. And like I always tell you, Nobody will do the tax plan for you. Kai za ka tsaya tsayin daka, ka zo ka haɗu da tax consultant ɗinka ku yi tax plan. Idan ka zo ka ce, "Consultant, yi min tax plan kai kaɗai," za ka ga tax plan. Consultant ne zai zo ya dinga juya maka business ɗin? Sai ka gane cewa abun fa ya shafe ka, kuma sannan dole ka zo ka tsaya tsayin daka da kanka, ka fito da kanka solution. So za ka fito da kanka solution, za ka dinga business ɗinka, 'yan haraji ba za su takura maka ba. Duk abin da ya zo za a ga kayi shi cikin nutsuwa, cikin tsafta, cikin hankali, komai naka zai wuce. In ɗan siyasa ne kai, ba za ka samu matsala ba. In ɗan kasuwa ne kai.